بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Wancan mako da ya wuce mun zo magana ko mun yi magana akan isar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato almadinatul munawwara, inda muka yi magana akan abubuwan da ya yi bayan hijira. A lokacin da ya sauka a Quba alaihi salatu wassalamu, an samu darasi na Kulsum ibn al-Hidim, gwauro ne mara aure kuma, amma ya ba da gudunmawa ba tare da ya yi la'akari da cewa sai yana da aure ba. Ya ba Annabi alaihi gidan zama, kuma ya ba waɗansu daga cikin sahabbai. Sannan sai na Ali radiyallahu anhu shi ma da izo mace sai mara aure, ita ma ta ba shi gurin zama. Sannan Sa'ad dan Haisama radiyallahu anhu ya ba Annabi alaihi salamu gurin karɓar baki. Sannan sun ba shi mirbadu, gurin da suke shanye dabino. An ba Annabi shi, a nan da ya gina masallacin da yanzu shine masallacin Quba. A nan Annabi alaihi salatu wassalam ya gina wannan masallaci na farko a tarihin musulunci wanda aka gina shi akan tsoron Allah, kamar yadda Allah ya faɗa. Wannan masallaci yana da matuƙar muhimmanci, wanda Annabi alaihi salamu har ya gama rayuwarsa a Madina, duk Asabar ɗin duniya Annabi alaihi salamu sai ya ziyarci masallacin Quba ya yi sallah, ko ya je a ƙasa ko ya je a kan abun hawa, har lokacin da ya gama rayuwarsa alaihi salatu wassalam. Saboda haka ya ce wanda duk ya sallah a masallacin Quba, sallah raka'a biyu daidai take da umra. Saboda haka wannan masallaci ne mai alfarma. Sannan Annabi alaihi salatu wassalamu babu wata alama ta girman kai tare da shi alaihi salam. Don haka da mutanen Madina suka zo sai suka kasa gane shi, sai kasa bambance tsakanin sai na Abubakar radiyallahu anhu, domin da aka je gurin akwai inuwa sai ya zauna, kuma shekarunsu kusan ɗaya da na sai na Abubakar radiyallahu anhu, ya girme shi da 'yan watanni. So da haka ba za su iya bambance ba wanda ba su taɓa ganin sa ba. Sai suka dinga gaida sai na Abubakar da yake tsaye alaihi radiyallahu anhu. To sai da rana ta zo inuwa ta janye, sai suka ga sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ɗauko mayafinsa ya kara wa Annabi alaihi, suka ce to a ce shine a zaune bai magana ba. Suka gaida Annabi alaihi. Daga nan ya tashi zuwa cikin garin Madina, kuma ana ta aka tare shi ana masa waƙa ta maraba dala albadr alaina min saniyatil wada. Sannan sai kowanne yana ce masa zo, jama'a ce mai ƙarfi wacce take zaɓin hannu kuma jarumai, za ka samu kariya. Sai ce da uha fa innaha ma'amura, ku kyala wannan taguwa, ita abar umarta ce, ana barinta ta je nan, ta je nan, ta je nan, har sai da ta je Banin Najjar ta durƙusa a gurin. Da ta je ta durƙusa a farko sai ce hunal manzil, gurin na Ma'azu ne da Mu'awis, ‘ya'yan Mu'azu ɗan Afra, ai Sahalu da Suhail, gurin na Sahalu da Suhail ne, ‘ya'yan wato ‘ya'yan Afra. Da ta durƙusa a gurin Annaba sai ce nan ne gida. Sai ta sake miƙewa ta je Banin Najjar, sai ta Ibnu Adi, sai ta zauna. To nan ne gidan Abu Ayyub al-Ansari, daman ƴan uwan mahaifiyar mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sai ya ɗauki kayan Annabi alaihi salam ya shigar da su gida, ya zama shine mafi alherin bako a tarihin duniya gaba ɗaya, har Allah ya naɗe ƙasa ba wanda zai taɓa yin bako irin nasa.
Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya je Madina, an sauke shi, an ya ƙi zama ko ya ƙi yadda ya hau kan bene alaihi salam, dole a jakin bene ya zauna. Suka yi suka yi suka yi yaƙi, ya ce saboda baƙi suna zuwa masa sanda zuwa, in ya hau bene za a wahal da mutane. Sai ranar da suka yi ɓarin ruwa, saboda benen nasu ba ɗakin ba ne, da suka yi ɓarin ruwa sai ruwa ya fara zirtatawa, nan da nan suka ɗauka tibu da sauran tsummokarai suka dinga karewa da kyar. To da Annabi sai ga suna shan wahala, sai ya haƙura, sai ya koma sama ɗin alaihi salam. To kuma 'yan watanni daman yayi, sai aka gina masa masallaci, aka gina masa gida alaihi salam. To lokacin da ake gina masallaci suna yin rajazi su, wato sahabbai suna Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah farhamil ansara wal muhajira, babu wata rayuwa in banda rayuwar lahira, Allah ka ji kan mutanen Madina, Allah ka ji kan masu hijira. Annabi alaihi da kansa shi ma yana ɗaukan tubali, yana ɗaukan kwababbiyar ƙasa yana kaiwa, suna yi suna yi suna yi, aka gina wannan masallaci nasa alaihi salam. Aka zo aka gina gida saboda iyali, amma an ce ɗakunan Annabi alaihi salamu kowannen su tsawonsa da faɗinsa mita 3 ne da ɗigo da wato mita 3 ne da ɗigo 5 kawai, tsawonsa a sama mita 3 ne, wato ɗan ɗakuna ne ƙanana ƙanana ba manya ba, don ya nuna wa duniya cewa shi ba duniya ya zo nema ba, kuma ba ta gabansa ko babu ran da za ta zama wani abu a gurinsa, kuma gashin ta zo ta wuce ɗin a gurinsa kamar yadda ya nuna mana ɗin alaihi salatu wassalam. Wanda inda yana son Allah ya sauko da ɗakunan aljanna a bashi dinga kwana, Ubangiji zai masa haka sallallahu alaihi wasallam, bai yi ba. Ya nuna cewa duniya gidan wanda ba shi da duniya, ba shi da wani gida ne, ba mai hankoro a kanta sai mai ƙarancin hankali. Saboda haka ya rayu a wannan alaihi salam. To bayan gina masallacinsa alaihi salam kuma sai aka tura aka zo da iyali nasa, aka zo da su da na Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Bayan wannan kuma Annabi alaihi salatu wasalam ya haɗu da Yahudawa a nan da ya fahimci al'adunsu da ɗabi'unsu. Daga nan kuma Annabi alaihi ya rubuta yarjejeniya ta zaman lafiya tsakaninsa da mutanen Madina, musamman Yahudawa, wanda wannan shine tsarin mulki na farko da aka samu a tarihin duniya wanda aka rubuta, wanda ya haɗa kan al'ummai iri daban-daban, masu addinai iri daban-daban, masu al'adu iri daban-daban. Sannan abu na biyar, Annabi alaihi salatu wassalamu ya haɗa yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da suka yi hijira da kuma mutanen Madina masu gari. Ubangiji Annabi alaihi haɗa yan uwantaka tsakanin su. Wani yan uwantakar a farko ta kai in ɗaya ya rasu ɗaya yana iya gadan ɗaya, sai da Ubangiji saukar da ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillahi. To daga nan ne aka daina gado ta hanyar wannan yan uwantakar. To wannan su ne abubuwan da muka tsaya a ran nan. To wannan kowanne sun aka ce ɗaukansa za a yi gaskiya abu ne mai yawan gaske, don haka ba nufi na mu ɗauki waɗannan abubuwan mai magana a kai ba. Idan muka ɗauki ginin masallaci na Annabi alaihi salam, wani abu ne babba, da magana haramin Madina, da magana da ta shafi sallah a cikin wannan masallaci, da maganar cewa shine ɗaya daga cikin masallatai uku da ake ɗaura siddi a tafi, sannan da manufar da ta sa aka gina masallacin, da irin darasin da aka koya a masallaci, da kuma abin da ake nufi da masallaci daga wannan rana har ila qiyamati, darasi ne mai zaman kansa. Nake ga wannan sai a yi haƙuri. Sannan maganar Annabi alaihi salam ya gina gida wato mai wato ɗan ƙarami, kuma an aika iyali sun zo, to nan ma darasi ne mai zaman kansa, irin zaman da Annabi alaihi salam da matansa guda tara, da inda yake raba musu kwana, da yanda yake da wanda babu kwananta, da irin matsalolin da ya fuskanta na tattalin arziki dangane da matansa alaihi salatu wassalam, da irin matsalar da ya fuskanta dangane da kishi irin na matansa alaihi salam, da irin matsalar da ya fuskanta dangane da mukiyan musulunci da suka fuskance shi ta ɓangaren matansa alaihi salam. Wannan shi ma karatu ne mai zaman kansa, ba wannan lokacin za mu yi magana a kansa ba, shi ma na ba mu haske dai. Sannan Yahudawa ƙaumun buhut, mutane ne miyagu masu muguwar ɗabi'a wanda ba a alkawari da su alkawarin izauna, su ma ɗabi'unsu da halayensu karatu ne mai zaman kansa. Sannan wannan tsarin mulki da Annabi alaihi salam ya rubuta, wannan sahifa, Abu ne mai zaman kansa wanda yanzu a duniya karatu ake har a zama profesa akan wannan abin da Annabi alaihi salatu wasalam ya rubuta, don masana na wannan ɓangare na rubuta tsarin mulki na duniya a yanzu ko kaka kai musu magana Annabi alaihi salamu akan tsarin mulki sai ga sun fara kuka, sai su ta mamaki cewa ya zo da abin da duniya bata taɓa zuwa da irinsa ba, kuma an samu abu mai ban mamaki wanda har yau ba a taɓa rubuta tsarin mulki mai kyau wanda ya ƙunshi haƙƙin kowa, babu danniya a cikinsa, babu zalunci a cikinsa irin wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya rubuta ba, wanda Bature bai san wannan ba sai bayan shekaru wajen 1000 da wani abu bayan wucewa Annabi alaihi aka samu. Shi ma rubuta tsarin mulki da yanda ake tsara shi da yanda ake tafi da shi abu ne mai zaman kansa, shi ma ba lokaci ne da za mu ce sai mun ɗauke shi mun yi magana ba, dan darasi ne mai wato babba. Maganar yan uwantaka da Annabi alaihi salatu wassalam ya haɗa shi ma tsakanin mutanen Madina da mutanen da suka yi hijira daga garuruwa daban-daban, wannan shi ma darasi ne mai zaman kansa wanda yake nuna mana yan uwantaka banda ta jini akwai ta Allah, kuma hijira ba ta tsayawa daga wannan da aka yi daga Makka zuwa Madina, darasin da yake cikinta zai iya faɗi har ila kiyamati. Za a iya wannan, za a iya kulla yan uwantaka ta saboda Allah tsakanin musulmi da musulmi. Za a yi hijira ta mutum ya ƙaurace wa miyagun mutane ya koma gurin mutanen kirki, shi ma wani darasi ne mai zaman kansa, ba wato wannan mahallin ba mahallin tattauna shi ba ne mai faɗi. Saboda haka waɗannan su ne 'yan abubuwan da muka tattauna a wancan mako da ya wuce. To sai na tsallaka dai wajen ita wannan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da Annabi alaihi salam ya hijira zuwa Madina, an samu abu guda uku wanda masu rubuta wato masana siyasar duniya suke faɗa. Abu uku aka samu. Na ɗaya akwai ƙasa. Ƙasa ana nufin wato gari. Madina ta zama mazaunin ƙasa guda mai zaman kanta wadda take da kuma mutane a cikinta, shine abu na biyu. Sannan akwai kuma tsarin mulki wanda zai tafi da su, shine Alkur'ani. Saboda haka Annabi alaihi salam lokacin da ya je Madina, ga ƙasar ita ce Madina, ga kuma mutanen su ne muhajiruna da ansaru, ga kuma Alkur'ani ina sauka. Saboda haka abin da ake kafa gwamnati da shi ya tabbata. Dan haka Annabi alaihi salam ya kafa gwamnatin musulunci ta farko. Saboda haka Madina ta zama ita ce headquarter. Ko yanzu mutum ya shiga rauda ta Annabi alaihi salam zai tadda wani hadisi ingantacce a rubuce yana cewa innal imana la ya'ruzu ila al-madinati kama ta'ruzul hayyatu ila juhuriha. Haƙiƙa imani zai koma Madina kamar yadda mucijiya take fita daga raminta. A nan ya nuna mana alaihi salamu cewa Madina ita ce cibiyar musulunci. Babu wani abu a duniya da zai yi cara ya zama mai muhimmanci muddar ba shi da cibiya. Saboda haka Madina ita ce cibiya. Yadda maciji yake fitowa daga raminsa ya fasa kai ya kwarjini kowa ya gudu, to haka Madina daga nan musulunci zai fita. Kuma idan an farwa maciji an dinga dukansa ana kai masa hari, to ba shi da inda zai dawo ya tsira sai raminsa. Haka musulunci gatansa, kowane abu ne zai same shi a duniya, Madina ce gatansa. To Annabi alaihi ya samar da wa'annan abubuwa guda uku. Bayan ya samar da wa'annan abu, an samu wa'annan abubuwa guda uku, gwamnati ta kahu. To Annabi alaihi salatu wassalamu tun ran da ya sa kafarsa a Madina sai ya tabbatar akwai sauran rana a kaba. Abu na farko da ya fahimta alaihi salam, ya tabbatar mutan Maka ba za su ƙyale shi dan ya zo Madina ba, za su biyo shi har Madina da nufin su tumɓuke garin, su ƙone garin, shi kuma su yi maganinsa. Sannan alaihi salatu wassalam ya tabbatar Yahudawan Madina wanda ya zo ya tarar suna da faɗa a ji, wazo ya karɓe musu wannan, ba za su haƙura ba, su ma sai sun yaƙe shi. Ya kuma tabbatar Larabawan da suke cikin Madina wanda ba su musulunta ba, su ma ba za su ƙyale shi ba sai sun yaƙe shi. Ya tabbatar da Larabawan ƙauyukan Madina ba za su ƙyale shi ba sai sun yaƙe shi. Ya tabbatar da Larabawan Najid ba za su ƙyale shi ba sai sun yaƙe shi. Ya tabbatar da daular Romawa ba za ta ƙyale shi ba sai ta yaƙe shi. To a nan ya nuna shi shugaba ne. Saboda haka lokacin da ya saka kafarsa a Madina bai haƙura ba ko bai zauna ba alaihi salamu, sai da ya ɗauki mataki, ya yi tsarin da Kowace matsala daga cikin wannan ya tsara yadda za a fuskance ta kuma a yi maganinta. Kafin ya gama rayuwarsa alaihi sai da ya maganin wannan gabaki ɗaya, ba samu nasara ba. Na ƙarshe ita ce daular Roma mai ƙarfi, ita ce dan kar ya tafi ya bar sahabbai da rigima, shine ya shirya ita fi yaƙin Tabuka dan ya maganin Romawa, ya karya wato tashin karan hancin su alaihi salatu wassalam. Wannan shi ma wani darasi ne wanda muka samu a Madina. To bayan wannan, Annabi alaihi salatu wasallam tabbatar da Madina, an kafa masallaci, sai aka ci gaba da zuwa sallah. Ana zuwa yin sallah, wannan salloli guda biyar wanda suka damu shaidan, domin shaidan da Annabi alaihi salam ya zo ana haihuwarsa, shaidan sai ya ga al'amura sun rikici. Sama da suke zuwa su ɗebo labarai su kwaza wa bokaye, sai su ga abu ya karye. Suka lafiya, me ya faru? Sai babban Iblis ya ce, ku saurara, zan binciko muku. Da ya bincika sai ce ashe an haifi annabin ƙarshen zamani, khatimun nabiyyin mursalin alaihi salatu wassalam. Shedan ya ɗaura ɗamara, abubuwa suna ƙara rikicewa, sai ran nan Jibril ya zo alaihi salam da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Sai shedan harka ta ƙara karyewa, da harka ta ƙara karye masa, ana tafi ana tafi, sai ya ce to wayannan mutane ga irin halin da na gansa a ciki, ba na iya samun nasara a kansu. Ana cikin wannan, shaidan abubuwa sun dame masa, sai aka farlanta sallah. Duk abin da shaidan ya zo igina, aka yi sallah, sai ta wargaje wannan abin, ta lalata shi, wannan ginin ya ɓaci kenan, ba zai iya sake mai da shi ba. To a ƙarshe sai ke sha ma dai a ba su wayannan mutane, sai duniya ta samu tukunna, sun ci ƙasashe, sun kafa daula, to a nan za su lalace. A ƙarshe suka kafa daular, suka samu abun duniya, sai zama gudun duniya ya siya fi lokacin da ba samu duniyar ba. Shaidan sai ce wayannan shi umai ne, ba zan yi nasara a kansu ba. Haka ya haƙura, bai samu nasara a kan sabon Annabi alaihi salatu wassalamu ba. To wannan sallah da aka zo ake yi, wacce take tanha anil fashai wal munkari, sai ta zama ba wani ta hanya da ake iya sanar da mutane ga lokacin sallah yayi, sai dai kowa in ya duba ya ga alamun lokacin da aka ajiye shi ya taho masallaci. To haka ake ta fama. Sai Annabi alaihi salam ya tara sahabbai ya shawara, ridwanullahi alaihim, sallallahu alaihi wasallam, ya ce da su, ku bani shawara, me za a yi a dinga sanar da mutane lokacin sallah ya matso, kowa ya tanadi in lokacin ta kuma a yi ba tare da ana samun ɓata lokaci ba. Sai aka yi shawara cewa a dinga busa, kamar a samu wani kakaki a dinga busawa. Sai ce a'a, wannan ba daidai ba ne, domin Yahudawa suna amfani da wannan. Sai suka ce a samu ƙararrawa a dinga kaɗawa. Sai ce ba daidai ba ne, domin Kirista suna amfani da wannan. To aka tashi dai ba a fitar da wata natija ba. Sannan ana komawa gida da daddare, akwai Abdullahi ibn Zaid al-Khazraji, sai ya mafarki ya ga wani mutum da ƙararrawa a hannu. Sai ce, ban Allah, ƙararrawa ce a hannunka? Sai ce yi. Sai ce, sayar mun ma. Sai ce, me za ka yi da ita? Sai ce, magana muke akan yadda za mu sanar da lokacin sallah. Sai ce, to bar kuɗinka, ba sai ka siya ba, ba na gaya maka abin da ya fi wannan ba? Sai ce, gaya mu. Sai ce, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Sai Abdullahi ibn Zaid al-Ansari radiyallahu anhu sai ya farka, yana zuwa sai ce da manzo Allah sallama, na yi mafarki ga abin da na gani. Sai ce, wannan mafarkin kyakkyawa ne, ka je ka lakanta wa Bilal dan ya fi ka murya, ya dinga yin wannan za a yi sallah. Bilal ya hau yana yin kiran sallah, sai na Umar ya taho a guje, sai ce, Rasulullah, ne wannan mafarkin. Sai ce, shikenan, mafarkin da gaskiya. Saboda haka ta hanyar wannan mafarki aka samu kiran sallah. Annabi alaihi sai tabbatar da shi, shine har kiran sallar da aka yi wannan Asabar da ta wuce a kansa aka tafi. Sannan Annabi alaihi sai koya wa Bilal yanda ake yin kuma ta da iqama. To bayan an yi wannan, an samu cewa a nan gurin mun samu darasi na cewa mafarki na gari wato daidai ne kuma ana iya aiki da shi.
To da ka annaba mu ya tabbatar da shi lokacin shine mai shari'a cewa mafarkin muminai ba mafarki ne na wasa ba. Mumini yana mafarki kuma ya tabbata, domin wato mubashiratu ne na Ubangiji subhanahu wata'ala wanda yake nuna wa musulmi. Sannan a cikin wannan mun samu cewa zaman Annabi alaihi salamu a Madina ya nuna mana cewa wajibi ne ga al'ummar musulmi su saba wa Yahudu da Nasara, saboda an zo da abin da ya shafe su a sha'anin abin da ba nasin ba ne. Sallah za a yi, a yi kira ya nuna lokacin sallah, amma hanyar da Yahudawa suke bi ko da Nasara suke bi, Annabi alaihi ce mana bai yadda ba. Wannan ta nuna mana wato a kowace irin harka ta rayuwa kar mu yadda mu koyi da Yahudu da Nasara. In mun yi koyi da su, to za mu gamu da matsala tsakaninmu da Allah maɗaukin sarki. A guri ɗaya ne rak za mu iya koyi da Yahudu ko Nasara, guri ɗaya tak, shine inda suke da haɗin kai. To a nan gurin dole mu koyi da su. Sai Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Muddar ba ku haɗa kai ba irin yadda Yahudu da Nasara suke, ku jibinci junanku, to fitina da fasadi mai girma za su auku a doron ƙasa. Wato kafirci ga wurta, Allah ya ce a yi, kafirai su ce ba za a yi ba, kamar da yanzu ake ciki. Idan an zo an yanke wani hukunci na shari'a musulunci, sai kawon ya labarai da sauran 'yan iskan duniya su tare a ce shari'a musulunci keta ce a cikinta, ba za a yi ba, dole musulmi su haƙura. To ba wani abu ne ka wannan ba, shine fasadi ya gawurta, kafirci ya gawurta. Allah ya faɗa, kafirci ce ba za a yi ba. Waɗanda suka ba da wannan damar su ne al'ummar musulmi ta hanyar rashin haɗin kai da kuma cibintar lamarin juna. To sannan a wannan lokaci dai an samu Kulsum ibn al-Hidim, wanda ya sauƙi Annabi alaihi salatu wassalamu a Quba, shi a wannan shekara ta farko Allah ya masa rasuwa. As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhu, wanda shine ya shugabanci Bai'atul Aqaba wadda aka yi yarjejeniya Annabi alaihi ya komo Madina, shi ma ya rasu. Yana daga cikin Banin Najjar. Shi wannan bawan Allah bayan ya rasu, Banin Najjar sun nemi Annabi alaihi salatu wassalam ya sake naɗa musu naqib, wato shugaba. Lokacin da suka yi wannan mubaya'a, Annabi alaihi ya naɗa musu As'ad ibn Zurarata radiyallahu anhu ya zama naqibu nasu, shugaba. To da ya rasu sai suka ce Annabi alaihi salam ya naɗa musu shugaba, sai ya ce a'a, kun san matsayina da ku, ku dangin mahaifiyar mahaifina ne, saboda haka maimakon naɗa muku naqibu na zama ni ne naqibu naku. Sai ya bawa Banin Najjar gaba ɗaya girmamawa wadda ba mai irin ta, kuma ya nuna musu siyasa irin ta musulunci. Da ya naɗa mutum ɗaya ya ce shi ne shugaba, to da Annabi alaihi ya fifita shi a kansu. To a nan shi kuma Annabi alaihi aka yi haka ya saba wa siyasarsa, domin duk sahabban da suka zauna da Annabi alaihi salam kowanne yana jin ya fi ɗan uwansa, ba wanda yake jin a ransa wani ya fi shi, irin yadda Annabi alaihi salam ya zauna da su. Don haka bai yarda ya sake naɗa musu wani ba kawai dan wane ya mutu. Shi ko wancan dalilin da yasa aka naɗa shi a farko, dan shi ne da ya fara jagorantar ita wannan mubaya'a da aka yi, dan haka ya cancanci ya sami asbaqiya a naɗa shi shugaba. Annabi alaihi salam musu wannan. Sannan a wannan shekara ta farko ta hijira aka haifi ɗa na farko wato a musulunci a cikin muhajiruna, shine Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu ma dan Asma'u bintu Abi Bakarin radiyallahu anhu. Bayan an je Baqi'a, an je Quba, daman tana da tsohon ciki, da haka suka yi hijira. Da aka yi hijira aka kawo ta, aka zo nan, sai Allah ya mata wanda ya taimaka sai ta haihu. Tana haihuwa ta ɗauki ɗan, aka haɗa shi da dabino, aka kai wa Annabi alaihi salatu wassalam Abdullahi ibn Zubair. Annabi alaihi salam ya tauna dabino, da ya tauna dabinan nan ya narka shi da 'yan bakinsa alaihi salamu, sai ya ɗiga masa 'yan bakin ta da nakakken dabino ya goga, aka ba shi isha. To shine aka ce yana cikin albarka Abdullahi ibn Zubair. A nan hukuncin ta haniki isamu, wanda an yi haihuwa za a kai wani mai albarka ya tauna dabino ya haɗa da 'yan bakinsa dabinon ya ɗiga wa yaron a baki ya goga a dadashinsa, ya goga ɗan yatsansa a dadashinsa na sama da dadashinsa na ƙasa, yaron ya samu ya haɗe wannan abun. To.
Albarka za ta same shi kamar yadda dabino yake fara da bauri ya ƙare da zaki, haka mutum zai zama karkon ɗan dabino. Sannan kuma dabino shine a cikin itatuwa wanda baya kaɗewa, ganyensa ya zube ku dinga shara, baya samun wannan. So da mumini haka yake. Sannan kuma dabino bayan zaki akwai ƙaya. To mumini shi ma bayan kyakkyawan hali da biyu shi ma akwai ƙaya. Me ya ƙayarsa shine fushi saboda Allah. Duk inda aka saba wa Allah to za a ɓata da shi. Idan ku aka saba wa Allah bai ɓata ba to ba dabino ba ne shi, dan ba wannan ƙaya tare da shi. To dan haka wannan itaciya mai albarka sai aka tsara ta cewa ita ce wadda in an yi haihuwa ake so ya fara zama shine abin da zai fara shiga cikin yaro bayan haife shi tare da yawon wani bawan Allah mai albarka. Wannan an samu haka a lokacin da Annabi sai je Madina, lokacin da Asma'u ta haifi Abdullahi radiyallahu anhu. Sai kuma farkon wanda aka haifa a cikin Ansaru bayan Annabi sai hijira shine Annu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, shi ma shine a ɓangaren Ansaru aka fara haihuwa. Sannan bayan wannan haifa-haifa da aka yi, sai wani darasi wanda za mu fitar da sabon Annabi alaihi salatu wassalam a rayuwar Madina. A lokacin da aka yi hijira, don mutumin da ya bar garinsu ya tafi Madina ya samu masauki, mutumin Madina ne ba shi masauki. Saboda haka sun karɓe su, sun buɗe kirazansu, ba su yadda sun nuna damuwa ko sun nuna kuntata da waɗanda suka yi hijira ba. Sun karɓe su hannu biyu, sun kuma buɗa musu, sun ba su gurin zama, sun ɗauki abin da suka mallaka sun ba su. Shine Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana, su ne wanda suka tanadi gida. Ita Madina ita ake kira addar, kuma ana kiranta al-iman. Ita kaɗai Madina tana da suna ya kai 70, tana ana kiranta addar, ana kiranta al-iman. So da haka wanda suka zauna a gida, wato Madina, mazauna Madina, wato yuhibbuna man hajara ilaihim, suna ƙauna wanda duk suka yi ƙaura suka komo garinsu. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita maslahar waɗanda suka yi hijira sama da maslaharsu ta kansu, ko da suna da matsananciyar buƙata akan al'amari, amma sukan haƙura su bar wasu waɗanda suka yi hijira ɗin. Wannan an samu darasi a duniya da ya ƙaryata 'yan wato gurguzu da suke cewa a duniya duk abin da wani mutum zai yi sai in zai fidda wata riba ta duniya. Haka 'yan jari hujja su ma duk abin da wani mutum zai yi sai akwai wata riba da zai ci ta duniya sannan zai yi. To a nan gurin sai hijira ta ƙaryata wannan, cewa idan mutum yana da manufa zai iya yin abu ba tare da ya samu wani abu na duniya ba. Su wanda suka yi hijira din sun bar abin da suka mallaka, kamar su haibu an samu akwai rijiya ta kai 70 ta zinare ta ce, da zai hijira aka ce ba zai bai ce saboda me suka ce zo da dukiyarka, yace in dai don wannan ce na wanke hannuna. Shi da kansa ije nuna musu gurare abun ne suka je suka dinga ɗiba ita bi. Kaga in dan wani abun duniya ake yin wani abu, to da Suhaibu bai hijira ba, abun duniyar ya bari. Sannan su mutanen Madina su kuma da suka karɓi waɗancan, sai mutum ya tsaga gidansa gida biyu. In ya raba gidansa biyu, sai ya ce da wanda ya hijira ɗau ɗaya, sai ya bashi ɗaya. Sai ya je gonarsa sai ya tsaga ta biyu, sai ce zaɓi inda ya maka. Baya fara zaɓa domin shi ya san kan gonar, ya san inda ya fi zuwa da amfani mai yawa, ya san inda baya zuwa da amfani. Dan kai ya san zuciya ya zaɓi inda ya fi kyau, sai ce zaɓi. Duk inda ya zaɓa ko nan ne ya fi amfanin gona zai bar masa. Sannan wanda ya ga ba shi da aure yakan ce zo mu shiga gida na nuna maka iyali na, ka zaɓi wacce ta yi maka in sake ta ta yi idda ka aura. Haka Sa'ad ibn Rabi radiyallahu anhu haka yawa Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu ya ce zo mu shiga gida na ga iyali na nuna maka, ka zaɓi wacce kake so in sake ta ta yi idda ka aura, in raba dukiya ta biyu in baka rabi, in ɗauka kantina. Sai ce riƙe iyalinka Allah ya musu albarka, riƙe dukiyarka Allah ya musu albarka, ni nuna min kasuwa. Shine nuna masa kasuwa da yake Allah ya masa hazzi kankace mai wannan ya zama hanshakin ɗan kasuwa mai kuɗi a cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan isari kenan aka samu Daga sabon Annabi alaihi wanda suka yi ta rayuwa a kansa, kowa yana fifita maslahar ɗan uwansa akan tasa maslahar. Kai wannan haka suka ci gaba da yi har lokacin da aka je wato yaƙin Yarmouk. An yi wa sahabban Annabi alaihi da dama makami, kowanne yana matagugu na mutuwa, ga kishirwa ta dame shi. Dan uwan ɗaya zo da ruwa ya karkaɗa masa a salka zai bashi, yana karkaɗa masa ya buɗe baki a zuwa masa ruwa, sai ji na kusa da shi da sauran numfashi, sai gintsa bakinsa baya buƙata a ba na kusa da shi. Shi ma na kusa da shi da aka kaɗa za a bashi, sai ji na kusa da shi shi ma na numfashi, sai rufe bakinsa ya ki a ba na kusa da shi. Kowanne mutuwa da ya je wancan na ukun, kafin ya zuba masa sai ya ga ya rasu. Da ya dawo wajen na biyu sai tara shi ma ya rasu. Da ya dawo na uku shi ma sai tara ya rasu. So da haka dukkaninsu suna fifita maslahar ƴan uwansu akan tasu maslahar, akan da abin da ya taso. Wannan darasi ne da ya kamata mu musulmi a wannan lokaci mu ɗauka mu dinga amfani da shi, ba irin yadda rayuwar mu take a yanzu ba, kowa kansa yake so, ba ruwansa da maslahar ɗan uwansa. An abu ya taso za ka ga kowa ta kansa yake ta wato tafiyar da kanin wani. In mota za a shiga da kokawa za a shiga, ba wanda zai duba wani mai ƙaramin ƙarfi ya ce bar a bar shi. In wata harka ta taso haka za a yi. Kai ɗaurin aure an zo ane ko suna, yaran unguwa za su zo su kama gora da alawa su kama su fincika kwanan izube su kwashe wannan abun. Kuma iyaye suna kallon su, ba sa ganin cewa wannan 'ya'yan su ne magidantan gaba, su ne shugabannin gaba, su ne malaman gaba, su ne attajiran gaba. So da in aka ƙyale su aka za su lalace, zama al'umma ba ta da makoma. Saboda haka sabon annabi sun nuna mana wannan darasi. Kuma al'ummar mu ta kai matsayin son kai da rashin kula da haƙƙin 'yan uwa, da za a zo da mota wato mai cin mutum 50, a ce fasinjan su 20 ne, su sauka su sallah, aka tashi koma sai sun shiga da gudu, bayan za a samu rarar guri na mutum 30. Haka idan ka kawo abu wanda yake na mutum 100, su kuma su 40 ne, wanda in ka raba guda 60 zai rubutu. A hakikanin musulmin yau irin namu na ƙasar nan ba za su haƙura a raba ba, sai sun yi kokawa, sun yi ture-ture, bayan sun san guda 60 zai ragu ba tare da an ba wani ba. Saboda ɗabi'unmu sun riga sun lalace, halayenmu sun zama son kanmu kawai muke yi, ba ruwanmu da maslahar wani, ba ruwanmu da maslahar al'umma. Kuma wannan ta jawo a yanzu mata karatun da suke yi suna yin karatu ne don kansu, iyayensu suna sa su makaranta don kansu. A koya wa mutum ya karatu da manufar al'umma ba a yi. Don matar ta shiga makaranta tana karatu yanzu abin da take nufi shine ta samu abin da zai rufa mata asiri, ta samu abin da in mijinta ya gamu da larura ita ba za ta sha wahala ba. Amma ta yi karatu wanda zai zama mai amfani ga al'umma ba don kanta ba, don ya amfani al'umma, ya fidda al'umma daga cikin zilla. To yau in ka tara mutum miliyan da ke za ka samu mutum ɗaya rashidi wanda uba ne zai yi haka, ko uwa ce za ta yi haka, ko wa zai haka, ko al'ummar ƙasar, da iyayen maza da iyayen mata da al'ummar gabaki ɗayanta da malamai, ƙaruwar lahi kenan, da kuma watan da suke karatun duk yau akan haka ake tafiya a wannan lalacewa. Ba mai manufa ta cewa al'umma ake buƙata kai wa hidima ka ba su gudunmawa, Allah zai kalle ka da wannan abin ka taimaki al'umma Annabi alaihi salam. An koyi darasi daga rayuwar sabon Annabi alaihi salam, amma wannan ta kunne ta wato ta bayan kunne yake wucewa, wanda ya kamata mu la'akari da wannan, mai aiki da shi a rayuwarmu, kamar yadda su wa'annan sahabbai ridwanullahi alaihim ta rayuwarsu haka suka dinga ba da ita akan fifita wato bukatun yan uwansu a kansu. A ƙarshe sai Ubangiji ya ce wa man yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda duk aka kare shi daga san kansa da haɗama, to wannan ya zama daga cikin masu rabo. Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu da ya zo aikin haji, tun daga lokacin da ya harama har lokacin da ya jifa aka yi masa aski, addu'arsa guda ɗaya ce a aikin haji gaba ɗaya, a ɗawafi, a Safa, a Marwa, a duk inda yake a Arfa, addu'a ƙwaya ɗaya ita ce: Allahumma qini shuhha nafsi, Allahumma qini shuhha nafsi, Allah ka raba ni da san kaina, Allah ka raba ni da san kaina. Aka ce Allah ka tsaya kan wannan, sai ce in Allah ya amsa min wannan nasiri, domin yin alƙawari man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihuna, na zama daga cikin masu rabo duniya da lahira.
To wannan siffa ce wacce take mai kyau. To a wannan shekara ta farko dai ta hijira Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya wa musulmi izini na siyaki. Musulmi sun nuna ɗa'a shekara 13 da suka yi a Maka, duk kisan da ake musu ba a taɓa samun inda wani musulmi mai da martani ba ko so ɗaya. Kuma wannan roƙon ku je ku bincika tarihi ku gani in za ku ga inda wani musulmi guda ɗaya ya taɓa mai da martani ya rama abin da aka yi masa, duk kashe-kashen da aka yi da wahalar da aka yi musu, tun da ba a ba su umarni su yi wani abu ba. Annabi sai yana gurin baya gurin ba wanda ya taɓa saɓawa. Ko tafiya da aka ce su yi su hijira sun tafi, duk abin da ya taso haƙura suke, kamar da Allah ya umarce su su yi haƙuri, haka suka haƙura suka tsaya. To sai bayan sun je Madina tukun, sai Ubangiji a cikin suratul Hajj ya saukar da aya ta uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. An yi izini ga wanda ake yaƙa cewa su ma su rama, su kare kawunansu, su taimaka wannan addini. Allah ya yarda cewa zaluntarsa ake yi, kuma Ubangiji yana da ikon da zai taimake su da kansa ya karya abokan gabarsa, amma ba haka yake nufi ba, da haka su ya ɗorawa su wannan aikin da sunan Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam wannan tunani da yake na cewa Qurayshawa za su yaƙe shi, Farun za su yaƙe shi, Larabawan Najd za su yaƙe shi, Larabawan ƙauyuka za su yaƙe shi, Yahuda za su yaƙe shi, Annabi alaihi ya tabbatar wato haka ne, sai Ubangiji ya goyi da ban sai saukar da aya cewa za su iya kare kansu. Saboda haka shiri ya riga ya zo, umarni ya zo, duk abin da ya taso na ƙalubale za a iya fuskantar sa. Da haka Annabi alaihi salatu wassalamu sai ya ƙoƙari a wannan, sai ya fara nuna, sai ya fara tura wato yan ganganima, ko ya fara tura rinduna. Idan a tarihin Annabi alaihi aka ce gazwa, ana nufin yaƙin da Annabi alaihi salam ya je da kansa. Idan aka ce sariya, shine rundunar da Annabi alaihi ya tura wakilai bai je da kansa ba. To Annabi alaihi salatu wassalamu ya fara tura wato runduna ta mutum 30 ƙarƙashin Hamzatu ibn Abdul Muttalibi radiyallahu anhu. Shi aka ba, aka ce ya fita izaga a cikin watan Ramadan. Ya zaga ya fita, ya zazzaga ya zazzaga don ya leƙen asiri, kuma ya duba kewayen Madina, a ina haɗari ike, ina abokan gaba suke, ta ina za a gane hanyoyi na strategy wanda za a kare Madina, kun kuma wani hari ya zo ya za a yi maganinsa. Suka gama suka dawo. Sannan a cikin watan Shawwal Annabi alaihi salatu wasalam ya sake tura wata sariya ƙarƙashin Ubaida ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu, shi kuma ya haɗa shi da mutum 60, su ma suka tafi suka zazzaga suka bi wani ayari na Qurayshawa. To amma ba a yaƙi wanda aka yi sare-sare ta kubba ba, sai dai an yi canjin wato harbi da kibau, kuma Allah ya sa mayaƙa ne, maharba ne, sun kuma iya harbin. Domin a wannan lokaci dukkaninsu wanda ya harba kibiya in ya taɓe wato bakansa, wato ƙwanjinsa kawai abin da yake iya ɗauka a lokacin yana iya ɗaukan nauyin kilo 70, abin da hannu yake iya. Don haka in ya samu dutsen niƙa in ya harba sai ta fita. Shi yasa duk magana da Annabi alaihi zai faɗa sai ce muruqu sami min ramyati, dan su sun yarbi ba cakewa yake ba, fita yake, ko me suka harba sai ya kulla. Da akwai wanda yake man aka saka dutsen niƙa biyar in sun harba sai ya fice kamar harsashi. Saboda haka Sa'ad dan Abi Waqqas zaman ga ƙarfi ga iyawa, to shi a lokacin an yi harbe harbe, a lokacin aka harbe shi, suka samu suka dawo gida. Miqdad dan Amr da Baharan dan Utuba, su wayannan suka yi ƙoƙari sai suka faɗo cikin musulmi. Da a ce sun musulunta, suka koya musuluncin su saboda mutan Maka kar su illata su, da suka ana wannan sai suka wuf suka cikin musulmi, suka dawo Madina, suka zauna gurin Annabi alaihi salatu wassalam, suka ci gaba da musuluncin su. To bayan wannan sai Annabi alaihi salam ya sake tura wata runduna ƙarƙashin Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu, shi ma aka tura shi da mutum 20, shi ma ya fita ya kai ya komo. To wannan cikin shekarar farko an tuttura waɗannan sariya guda uku don su je su share fage, su nuna wa Yahudawa ba kan wallasa ba ne, su nuna wa Larabawan ƙauyuka ba kan wallasa ba ne.
Nuna wa Quraysha ba kan wallasa ba ne, duk wanda ya ce da su kule za a ce masa cas. Saboda haka suka yi wannan. To ana wannan, to Madina kuma wani irin gari ne mai mashashara. Lokacin da Annabi sai isa Madina akwai mashashara, ana zazzaɓi mai ƙarfin gaske. Gari ne mai zafi, in ana zafi, in ana sanyi, gari mai tsananin sanyi, ga mashashara. Sai da ta kai sahabban Annabi sai a zaune suke sallah. Kullum Bilal in yi sallah sai ce la'anallahu Umayyah ibn Khalaf, Allah ya la'anci Umayyah dan Khalaf, ya cuce mu, sun addaba mana, sun uzura mana, sun sa mun hijira mun dawo wannan gari mai wahala. Sai na Abubakar radiyallahu anhu shi kansa haka ya dinga fama, Amir dan Fuhaira haka ya dinga fama. Nana Aisha radiyallahu anha ce da nazo naga abun yayi yawa, na samu sai na Abubakar radiyallahu da asuba ne masa magana, ya kake je? Ce maganganu ya dinga faɗa, sai na tabbatar a ruɗe ke, wato zafin zazzaɓi ya sa yana magana bai san ma me yake faɗa ba. To duk haka suka dinga fama da zazzaɓin nan. Annabi alaihi salam ya tashi sai ce zazzaɓin tashi daga nan tafi Juhfa, to wajen Yahudawa ne a gurin can cak. Allah ya ɗaga hummar gaba ɗaya su ta koma Juhfa. Sai ce Allah ka raba mu da la'awa'ul Madina, wahalhalun da suke cikin Madina. Bayan an koyi darasi cewa Madina ba guri ne da Annabi sai je tara an shimfiɗa masa dardumai ba, ba guri ne da aka yi masa daɓe da zinare ba, ba guri ne da aka dinga yi masa turaren wuta ba, a'a guri ne mai wahalar zama. An ta fama da mashashara iri-iri, haka suka haƙura, suka zaɓi Allah da manzon Allah sama, suka haƙura, ba wanda yake tunanin zai koma mahaifarsa. Sai dai mutuntaka ta ɗan adam sukan tuna wanda suka ja musu wannan matsalar ta hijira, sukan nemi Allah ya la'ance su akan wannan. Annaba sai musu wannan addu'a, Allah ya ɗauke humar Madina ya kai ta Juhfa. To shine annabi sai ce mafarki shi ma ya ga wata da bakin kaya ta bullacen, sai ce na fassara mafarkin da cewa nan zazzaɓin ne zai koma, sai koma Juhfa din. Shine wanda yanzu shine miƙatin mu mutanen Afirka, wanda muka je aikin hajji nan muke yin miƙaci, nan muke ɗaura harama Juhfa. To sannan bayan ita mashashara ta zazzaɓi da take Maka, to akwai kuma wani ƙalubale na Yahudawa. Yahudawa a Madina suna da yawa, sun yi kaka gida kuma su ne masu faɗa a ji. Annabi alaihi salam ya sa an masa ƙidayar jama'a, wato census, wanda an samu musulmi a gabaki ɗayansu a lokacin su 800 ne, amma Yahudawa su 8,000. Amma innan 800 ɗin sun fi ƙarfin wancan 8,000, ko ɗuriyar wa'ancan ba a ji, ba za su iya motsi ba. 800 ɗin sun fi ƙarfinsu, sun fi ƙarfin wanda suke kewaye da Madina, kuma sun fi ƙarfin mutan maka zo su yi musu takakka, su yi musu kamun kaza kuku. Shi sa har yanzu in na je Madina na kalli masallacin Annabi alaihi na ga shine iya ƙwarya tsohon garin Madina na da. Ta ce ka ga wa'yansu irin mutane wanda har abada ba wanda sai ta tuhume su da rauni ko rashin ƙarfi. Dan wannan nahiyar ita ce ta buwaye duniya daga wannan rana har yau, kowa sai dai ya kukan sun fiye ƙarfi, amma ba maganar rauni ba, ko ta wace irin fuska, kuma ƙarfi na jiki da ƙarfi na imani da ƙarfi na manufa. To wannan Yahudawa da suka fi su yawa sai suka dinga ƙulla makirci iri-iri, da masu ilimi ne. Akwai waɗanda suke munafunci a cikin Yahudawa, akwai kuma wanda suka fito ƙarara suka ƙalubalanci Annabi alaihi salam. Ka'ab ibn al-Ashrafi shi ya fito ƙarara ya sa Annabi alaihi a gaba, hatta matan Annabi alaihi ya ɗaukan sai ya dinga yi musu waƙa irin ta soyayya dan ya ci mutuncin Annabi alaihi salam. Annabi sai ce ku yi min maganin sama. Sai suka ce su la aifa za mu yi maka maganin sa. Sai Muhammadu dan Masalamata radiyallahu sai ya ce to ni zan maka maganin sa. Shine samu suka tafi, daman abokin shayarwarsa ne, ya je ya same shi, ya amarya, an masa gyaran fuska, an waye, ya yaudare shi, suka yi magana. Ya ce da shi ina son ka bani rancen kuɗi ne. Sai ce to an na baka rance jingina kuma sai ka kawo mai ɗakin ka. Sai ce ka san na musulunta, musulunci bai da wannan ba. Dan Yahuda haka suke zaluncin mu, ta karɓi rance sai a kama ta sa ba da ita jingina, sai ran da ya biya sannan a karɓa. To sai ce masa mu yanzu abin da ya fi kima a gurin mu ai takobi, tunda yaƙe yaƙe muke. Sai ce ne za ka karɓi jingina takobi, wannan ba komai, na yadda. Sai ce na fi son sama, so da ya san ya jingina masa takobi ai ba shi da inda za shi gurin yaƙi. To shi kuma ya haka ne saboda in ya ga takobi ba zai firgita ba. Na gama da shi, sauran suna ɓoye, sai fito ya ce to zo mu je.
Ana tafiya ya ga takobi ba zai ɗau wani abu, yana zuwa ce ku yi da gaske kankace mai wannan sun aika shi ummuhu hawiya. Shi yana kawo annabi su maganin sa. Sai Rafi, Abu Rafi Sallah, shi ma wani gawartaccen bai hude mugu ya sake tashi, annabi sai cewa zai mun maganin sa. Nan ma wayan suka tashi su kwana su tashi, su kwana su tashi, su kwana su tashi, suka je har gidansa da asuba, shi ma suka yi ba shi, suka ɗauko takobin ba su wanke ba suka taho. Aka ka annabi sai duba takobin kowa ya ga jini, to wanda ya ga tumbansa a jiki sai ce kai ne kaka ce shi, Allah ya muku albarka. Ana cikin haka sai aka ji wani bawan wani mutum matashi ya fito ya zo maka, ya je filin Arfa ya kafa rinduna ta wato samari na ko'ina suna zuwa. Ya ce musu abin da yake so da wannan rinduna zai taho Madina je ya ci annaba sai tumɓuke shi. Saboda haka annabi alaihi salatu wassalamu sai labari ya kai masa ga wani can wani wai shi Abu Sufyan ya je ya tsaya a Arfa yana tara samari zai zo Madina ya yaƙe ka. Annabi alaihi salatu sai hasbunallahu ni'mal wakil. Sai kiran taron gaggawa ce Allah na roƙe ka kai mun maganin sa. Sai cewa zai taimake ni? Sai wani sahabi ya ce gani, ya ce bismillah. Sai ya ɗau takobi ya ɗau doki ya su kwana maka. Yana zuwa maka sai dinga cewa ina labarin mutum ne zai yaƙi wani, ni ma na zo in taimaka masa, mutan maka daɗi ka suka ce yana can Arfa. Sai ya tafi ya ce na ji labari kana ta ƙoƙari za ka yaƙi wani a Madina. Ya ce eh, ce to ni ma ina cin abin ba abin da na fi jin haushi irin wannan, za ka nema na zan taimake ka, kuma ka san ni ne gwanin waƙa ne, zan yi gudunmawa ta hanyar harshe na, zan yi kaza. Nan da na ya karɓe shi hannu biyu ya saki jiki da shi, ɗakin da yake kwana sai ce a nan za su ringa kwana. To da dama ta samu cikin dare sai da ya cire kan ya sako shi a jaka, ya su kwano ya kwana ya tashi, sai da fuskarsa sai baki kirin saboda wahala da rashin ruwa. Ya zo Madina ya jefarwa da annabi suna kai ce na maka maganin sa. Sai annabi sai ce saurare ni ina zuwa. Sai annabi ya shiga gida alaihi sai ɗauko sanda sai ce masa ungo, sai ya karɓa. Za ka jima sai ce ka ce in saurare ka kana zuwa ba kai mun koyo sai sanda. Sai ce wannan na baka gobe kiyama ka nuna ta in shigar da kai aljanna. Sai ce ab, ai ban san haka take ba. To daga nan ko bacci zai yi da sandarsa a rungume bai taɓa barin ta ba, sai na mutu abin ne da ita, saboda alƙawari aka yi masa, ita ce shaidarsa yawa annabi alaihi wannan ranar shi kuma zai shiga da shi. An ce ita ce shi ta ce tikitin ka kawai ka bani ita in shigar da kai aljanna. To haka suke ta yin wannan wallahi alaihim. To sannan sai kuma munafukai na cikin wato mushrikan Larabawa irin su dan Salula, Abdullahi dan Salula, akwai munafukai su ma suka matsa suka takura suke cutatar da annabi alaihi salatu wasalam, suke yin zagon ƙasa. Nan ma an sha wahala da su a Madina, wanda wani lokacin sukan yi ƙoƙari akan cewa ya kamata a ba da izini ma a karkashe su. Annabi sai su ce a'a, mutane ba su san abin da suka mun ba, in kuka aka bari su aka kashe su sai a ce ai ina kashe magoya bayana, sai su kashe wa addinin farin jini, don zai shiga sai a hana shi a can an shiga ma kashe mutane ake. Haka annabi ake hakura da su. To sai nasara su ma haka suka sa annabi a sama a gaba, suka matsa masa a wannan rayuwar tasa, irin su Hoye dan Ahadab da makamantan suka matsa lamba, wato suka dinga takura shi alaihi salatu wassalam. Nan ma akwai wanda da lokacin da aka jefa shi a ruwa tabbatar zai halaka, sai ce la ilaha illa allazi amana bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Ashe shi dan ƙaramin kafiri ne shi wato Fir'auna, da ya ga wahala sai ya tuba. Amma su waɗanda suka zauna da annabi alaihi suka zo mutuwar ma sha suke ba sa da na sani za su mutu akan kin annabi alaihi salatu wassalam. Naka na sai ya gamu da miyagu manya manya, sahabban annabi alaihi sun gamu da ƙalubale ba kankane ba, amma babu abin da ya girgiza su, haka haka kura suka zauna da annabi alaihi har Allah ya tabbatar da wannan sha'anin addini. To bayan wannan ita shekara ta ɗaya, to an shiga shekara ta biyu ta hijirar annabi alaihi salam. A shekara ta biyu ita kaɗai annabi alaihi salam sai dai fuskanci yaƙi sau 18 a shekara ɗaya. Yaƙi na farko shine gazwatul Wadan, wana ce da shi gazwatul Abwa, inda aka binne mahaifiyar annabi alaihi salam. So da Wadan da ita bai fi mulbi ba, to an ga ce da yaƙin gazwatul Wadan ko ce da shi gazwatul Abwa.
Wannan annabi ne alaihi da kansa ya fita tare da sahabbai suka raka shi, ya je nan ya zazzaga ya zazzaga, aka tarar ba wani abu da ya faru. Sannan annabi alaihi salatu wassalam ya dawo gida. Sannan bayan wannan sai gazwatu Buwat. Gazwatu Buwat shi ma annabi alaihi salamu ya fita, ya naɗa tuta, ya ba Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu. Annabi sun da kansa ya ja rundunar aka tafi har aka je Buwat ɗin. To nan kuma wato wani ayari ne na Qurayshawa, annabi alaihi salam ya zo ya datse su dan a fatattake su, a ƙwace kayan da yake hannunsu. Su ma aka samu sun wuce. Annabi alaihi salam bayan ya samu kamar wata sai ya dawo. To bayan ya dawo sai kuma gazwatul Ushaira, ita ma yaƙi ne da annabi alaihi salatu wasalam ya fita ya naɗa tuta ya ba Hamza ibn Abdul Muttalib radiyallahu anhu. Nan ma aka je aka yi ɗan kwanaki, aka yi wata da ‘'yan kwanaki aka dawo. Bayan shi kuma sai gazwatu Badar al'ula. Akwai yaƙin Badar na farko, ba waccan Badar ɗin ba. Shi kuma akwai wani Kurz, shi ne ya zo da asuba ya kawo Madina hari, duk ya kame dabbobin mutanen Madina ya fita da su. Nan da nan annabi alaihi ya hau. Daman shi annabi sai wani lokacin ko kururuwa ya ji an yi a Madina sai ya fita a doki kurmi, ba ma ba siddi ba komai ba takobi, ya fice kore su ya dawo. Wani lokacin an fito sai ai na gama, abin da yake nuna jarumtarsa alaihi salatu wassalam. Nan da nan ya ja suka fita har sai da aka je Badar, aka samu shi Kurzu ɗin nan ya gudu ba a same shi ba. Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo. To bayan nan kuma sai ya tura Sariyatu Abdullahi ibn Jahash radiyallahu anhu, wace su tafi wani guri washi na Hala, tsakanin Maka da Da'ifa ne. To amma wanda ya naɗa a farko alaihi salatu wassalam shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah radiyallahu anhu. Da ya ce Abu Ubaida, na naɗa ka ka tafi, sai ga Abu Ubaida yana ta rabsa kuka, yana ta kuka, lafiya? Sai sa Rasula, ƙaunar da nake maka ce ta sa nake kukan, ba na son in tafi wani guri in baka. Annabi sai ya ƙyale shi, sai ya kirawo Abdullahi ibn Jahash, sai ce zo ka tafi. Ya haɗa shi da mutane, ya gaya musu, ya ce ku tafi, kar ku wuce Nakhala. To suka tafi kuwa, ita kuma Nakhala tun daga Madina sai da suka wuce Maka, suka tafi tsakanin Maka da Ɗa'ifa, suka je nan gurin suka tsaya. To a nan an ɗan yi ɗauki ba daɗi. A ƙarshen watan Rajab, watan Rajab ya kwana ta wato ran da ya kwana 30 ko kuma 29 da daddare abin ya faru. Sai suka kai suka komo, to ga mutanen sun zo dab da mu kuma sun fara yaƙar mu, kuma watan Rajab kuma watan alfarma ne, ba a yaƙi a cikin sayaya. Suka yi ijtihadi suka ce kai, tunda maimakon su karya mu, mu yaƙe su. Sai suka fatattake su, karkashe na kashe, suka kama na kamawa, suka taho da su Madina. Suna zuwa Madina sai annabi sai ya kuka yaƙi a cikin watan alfarma Rajab? Su ko maka suka samu abin ya suka fara yaɗa wa Larabawa, ya zo ya ce addininsa na kirki ne, amma gashi ya fara keta alfarman watan alfarma, sun yi yaƙi a ciki, sun kama mutane har kuma sun karkashe waɗansu. Sai sabbai suka ce to ya za a yi da waɗannan, sakin su za a yi ko a ɗora musu fansa? Sai annabi sai ce a sai dai a dakata. To sannan Ubangiji saukar da yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi akbar, har dai zuwa ƙarshe. Ubangiji ya wanke wannan maganar cewa wannan abin da suka yayi daidai. To shine aka karɓi fansar wa'yancan. Amma kafin a karɓi fansarsu akwai Sadu dan Abi Waqas da abokin tafiyarsa sun tafi, raƙumansu sun ɓata, suna neman su basu gansu ba. Annaba sai ce ba za a ba da fansar mutum biyan nan ba sai in an ga Sa'ad dan Abi Waqas, an ga abokin tafiyarsa. Me yasa annabi alaihi salam ya haka? Nuna shugabanci, cewa ba a yin dolanci, lokacin da naka baka gan shi ba za ka saki na wani ba. Idan ba a gansu ba aka ji cewa suna hannu an kama su, to sai a yi musaya. Sai da aka ga sun fito, annabi alaihi salatu wasalam ya ce to a fanshe su. Shine aka fanshe su, kuma daga nan hukunci ya samu har ila umul qiyamati na yaƙi a wannan wata, a cikin wata mai alfarma illa rura ta kama. To daga nan sai ga zuwa Badar al-Kubra, sai yaƙin Badar kuma, wanda shi Badar da aka yi babba. To shi kuma wannan yaƙi na Badar kafin ya faru dalilinsa shine Qurayshawa sun fito Kasuwanci. Annabi alaihi ji labari Abu Sufyan ya fito da wato ƙayari mai yawa da dukiya mai yawa da raƙuma masu yawa, sai ce maza a bisa a tare su don a ƙwace duk dukiyarmu da suka ƙwaƙwace, mu karɓa kayanmu. Abu Sufyanu ya samu wannan labari, Annabi alaihi salatu wasalamu 8 ga watan Ramadan tare da sabai sai suka fita. Suna fita, takubbansu ba yawa, silkensu takwas, dawakinsu biyar, raƙuma 70, su kuma 313 a watar waye da 14. Mafi yawansu ba mai takalmi, ba wanda yake da riga da wando, daga mai mayafi babu sauran sai mai kwarjalle. Haka suka ba Annabi alaihi salatu wassalamu 8 ga watan Ramadan aka fita. To suna fita sai shi Abu Sufyan ya dawo yana jin tsoro, ya sauka a wajen Badar. To Annabi alaihi ya tura waɗansu cewa su je su yi masa ganganima, a ƙone basbasu, ya ce ku je ku mun ganganima. Suka je Badar, sai suke tambaya akwai Qurayshawa sun biyo ta nan kaza kaza. Suka gama suka koma. Abu Sufyan yana zuwa gurin, tana gurin suka ji wani yana cewa, to ta suna cewa kai wani ba ni rance mana, ai ayarin Qurayshawa za su zo nan da lokaci kaza, in suka zo sai in musu aiki, zan musu hidima, in musu wanke-wanke da sauran samu kuɗi sai in biya. Wa'annan mutane da Annabi alaihi ya tura su bi suka ji labarin cewa lallai za su zo, sai suka juya. Abu Sufyan yana zuwa, daman duk inda babba yake, in dai babba ne ba irin babban zamani ba, to ya san abin da yake. Abu Sufyan na zuwa ya sha jinin jikin sai yana tsammanin ƙarshen ta Annabi zai kawo masa hari. Sai tambaye mutanen ƙauye ce ba wa'insu bakin mutane ko gani? Sai suka ce mun ga mutum biyu. Ina suka tsaya? Ce gashi. Sai je duba kashin raƙuma, da ya karya kashin raƙuman ya sansana, sai ce daga Madina suke, ku tashi. Nan da nan sai kewaya ta ruwan Maliya. Yake kun san Madina bayan ta Maliya ce, dan ba daga Jidda Maliya take ba kawai. Sai maza ya zaga ta baya. Annabi sai yana fitowa, yana zuwa kurin sai tara sun riga sun wuce. To shi kuma Abu Sufyan da ya jaka sai ya ɗauki wani damdamatul gifari, sai ya biya shi lada, ce maza ka su kwana, kai tafiyar da ba a saba irin ta ba, ka je ka ga mutanen Makka ga wane ya zo ya tare mu zai wa dukiyarsu kat. To kafin wannan sai Atika ya Abdul Muttalibi sai ta mafarki, ta ga wani mutum ya zo Maka, ya tsaya a ba da haƙu Maka, ya yi kururuwa, ya kururuwa, ya ce mutanen Makka nan da kwana 3 ku shirya, in ba haka bala'i zai faɗa muku. Sai zo kan Ka'aba ya sake kururuwa, ya ce mutan Maka ku yi shirya nan da kwana 3, in ba ku shirya ba bala'i zai faɗa muku. Sai ya tafi kan Jabal Abi Qubais, nan ma'i, sai ɗauko dutse ijeho, da dutsen ya gangaro sai ya tarwatse duk gidan da yake Maka, sai da dutsen ya shiga. Da Atika ta gaya wa Abbas, sai ce ɓoye mafarkin nan ba mai kyau ba ne ga mutan Maka. Sai je ga wani amininsa, amininsa shi kuma sai ya kwaza. Nan da labari ya bayyana, sai Abu Jahil ya ce a kirawo Abbas, ya ce ai uwarka ce Atika ta wani mafarki, wato maza a cikin ku suna da wa annabta, mata ma wato suna yi. To za mu zauna kwana 3, in abin ya tabbata shi kenan, bai tabbata ba za mu rubuta takarda cewa a duk ƙabilar Laraba babu ƙabila maƙaryaciya irin taku. Kwana 3 na cika sai ga Damdama ya shigo Maka yana kururuwa, mutan Maka ku yi taso, ku fito, ku fito, ku fito, ku fito, ku tashi tsaye, bala'i zai faɗa muku, wani kaza ya zo ya farwa dukiyar ku. Sai ce abin da Atika ta gani ya zo, suka ce mu zai wannan irin su wani da aka kama wato a Nahala, ya ɗauka irinmu ne kan wallasa, za mu yi maganinsa. Nan da nan abu nan suka fito mutanen Makka, Abu Jahal ya haɗa mutane, aka yi ta gangami, aka yi ta gangami, aka yi ta gangami. Nan da nan suka haɗa, aka ɗauko kayan abinci, aka ɗauko gangunan giya, aka ɗauko mawaƙa, aka ɗauko makaɗa, aka taho da raƙuman da za a soke don za su ɗau kaya, aka nuna dai isa suka taho. Da aka nuna isa suka fito aka taho Maka. Shi Abu Sufyan da yake ya goce sai ya ƙara so gida. Da ya ƙara so gida sai ce a aika mutanen Makka cewa su dawo, dukiyarsu da sashi a kanta ta faɗi, wato ta tsira. Kowa ya ba Abu Jahal shawara sai ce a'a, Ai sai mun je mun ƙone Madina, mun sheƙe tokarta, mun soke raƙuma, an nannage giya, mata sun tashi sun yi rawa, an yi kaɗe-kaɗe, mun nuna wa duniya mun isa, kuma wani balarabe nan gaba kai ka mana wasa, ashe ajalinsa ne. Shikenan ya ƙi yarda. Annabi alaihi salatu wasalam ya fito ya tarar wa'annan ba sa nan, aka ce masa kuma ga Quraysha sun fito da makami. Su kuma sahabbai ba sa son haka, so suke a kama ayarin fataki a ƙwace dukiya a dawo gida. Shi ko Ubangiji ta waduna anna gaira zati shaukati ta kunu lakum. Shi ko Ubangiji ya ba su dama ɗaya daga ciki za su farawa, amma kuma da ta juye ta zama ka dole a yaƙi wa'annan, ko ba dama a dawo gida a nemi taimako, ba dama a kira waɗansu, iya wanda suka fito dole su za su tsaya. Saboda haka aka fita. Annabi alaihi salatu wassalamu yana zuwa ya sauke sojoji, sai ya tura Az-Zubair radiyallahu anhu, ya tura Ali radiyallahu anhu da waɗansu mutum biyu, ce maza ku je ku yi mana ganganima, ku samo mana rahoton abin da ake ciki. To suka yi ganganima, suna ya zaga su suka kama waɗansu mutum biyu. Da suka zo da su, Annabi alaihi salam yana sallah, sai suka tambaye su, ko mutanen ina ne, me kuke yi? Suka ce a ai Qurayshawa suke wa aiki, muna yi Quraysha hidima, muna ba dabbobin su abinci, muna kaza kaza. Da suka ji wasu ji daɗi ba, suka Qurayshawa su Abu Jahil ya ce eh, sai aka ɗauki bulala aka tafka wa kowane wanda ka ce ba Quraysha ba, ce a ba Quraysha muke wa aiki ba. Sai suka ƙyale su. Annabi yana da sallah alaihi sai ce wato ba kwa son ku gamu da Qurayshawa saboda sun ɗauko makami yaƙi za a yi. Da suka ga muku gaskiya kuka kasa yadda, kuka da ke suka ga musu ƙarya saboda ita tafi kwanta a ranku sai kuka yadda. To gaskiya ne Qurayshawa suke wa aiki. Sai ce a zo da su. Sai ce Qurayshawa su nawa ne? Suka ce ba za mu iya faɗa yawansu ba. Sai ce raƙumi nawa suke sokewa? Suka ce wata ran tara, wata ran 10. Sai ce su 1000 ne kawai, saboda ƙwarewa ce sun kai su 1000. To haka ta faru. Annabi su bai haƙura ba, sai ya ɗauki suna bakar da ce zo ma mu je ni da kami gangane ma. Sai annabi sai fita, sai suka mu da wani tsoho ana ce da shi Sufyan. Sai Sufyan, bawan Allah, wai ya labarin Muhammadu kuwa, ya labarin Qurayshawa? Sai ce ba zan ba ku labari ba sai kun gaya mun ko su waye, daga ina kuke. Sai annabi sai ce to za mu yi maka alƙawari, in ka gaya mana ma za mu gaya maka. Sai ce abin haka yake? Ce haka yake. Sai ce to an ce da ni Muhammadu ya fito rana kaza, in dai wanda ya gaya min gaskiya ne a ƙwarewa ta tafiya, to yanzu yana guri kaza. Sai faɗi inda annaba zai haɗa ajarin da nasa kuwa. Sai ce Ƙuraishawa an ce mun sun fito rana kaza, in wanda ya gaya min gaskiya ne to yanzu suna guri kaza. Sai na kaɗa kan dokinsa ya sama kai, sai ce ku cika alƙawari. Sai ce minal ma, shi daga ruwa. Sai ce ah, wani ruwan na Iraki na ina? Su dai sun juya saboda ƙwarewa ta dabarar yaƙi na zaka rufe abu. Ma'ana alma da annaba sai ke faɗa shine ruwan da Allah ya kwaɓa ya halicci mutum, ja Allah min alma'i kulli shay'in hayy, sai masa tauliya wanda aka nuna a harkar yaƙi ana irin wannan dabarun yadda za a ɓadda bami wajen abokan gaba a yi maganin su. Nan da nan annaba da su mai dawo, yana zuwa Qurayshawa suka zo al'udwatul quswa, so ko musulmi suna al'udwatul dunya. Da suka sauka sai wato Habbabi ibn al-Munziri radiyallahu anhu sai ce ya Rasulullahi, wannan gurin da ka sauke sojoji, Allah ne maka umarni a sauke su a nan kar mu matsa gaba, ko ku dabarar yaƙi ce? Sai annabi alaihi ce masa dabarar yaƙi ce. Sai ce to in dabarar yaƙi ce, ina ba da shawara a tashi mu matsa gaba, duk inda wani idan ruwa yake mu je mu cike shi, mu gyara rijiya guda ɗaya mu mai da ita ba mu, ko mu yi wani tafki mu cika shi da ruwa, mu jefa ƙwarya a kai ko mu jefa koko a kai. Wannan shine abin da za mu yi. Su in suka zo za su tarar ba ruwa, kuma su keta musu samu ruwa, ba za mu bar su ba. Sai annabi su ce ni'imar ra'ayu, wannan ra'ayi naka yana da kyau. Sai aka tashi, sai aka yi gaba, aka ciccike duk idanun ruwa, aka gyara guda mai kyau, aka yi wani tafki, aka cika shi da ruwa, aka jefa koko a kai, aka tsare. To Qurayshawa suka zo ga Annabi alaihi salatu wassalam a wannan gaɓar, su kuma suna waccan.
To kowanne yana ji da maka kibiya da makamantansu. Sai a cikin sabon Annabi alaihi salam sai aka sami wani mahaja'u, shi kuma bararre ne na Sina Umar radiyallahu anhu, yana zuwa zai sha ruwa sai suka ɗame shi da kibiya bai shura ba. Daga nan sai Harisatu ibn Suraqa radiyallahu anhu, shi ma yana zuwa zai sha ruwa suka ɗame shi, shi ma bai shura ba. Shi Harisatun shekararsa 18 a duniya, shine wanda wata ran Annabi sai ya ganshi ya ce kaifa asbata ya Harisa, kwan lafiya Harisa? Sai ce asbatu mu'minan haqqan, na waye gari mumini na gaskiya. Sai Annabi sai ya ce unzur ma taqulu, jinjina wai magan da kake faɗa, li kulli shay'in haqiqatun fa ma haqiqatu imanika ya Harisa, ko na bina da haqiqa, me haqiqanin imanin naka? Sai ce dallaqatud duniya, na saki duniya saki uku, ba ni ba ita. Asumun lai asu aqumul layla wa asumun nahara, duk daren duniya kiyamul layla nake, da rana kuma azumi nake. Wa ka'anni anzuru ila arshir rahmani barizan, ni yanzu a yanda nake ji a imani na kamar ina ganin al'arshi kuru-kuru. Wa ka'anni anzuru ila ahli jannati yatazawaruna fiha, kai ka ce ina ganin yan aljanna kiri da muzu suna ziyarar junansu a cikin ta. Wa ka'anni anzuru ila ahli nari yatadagawna fiha, kamar ina ganin yan wuta suna ta kururuwa a cikin ta. Da ya gaya wa Annabi alaihi maka sai ce arabta haqqan falzam, ka san haƙiƙanin imani ka tsaya akan haka. To shine wanda aka yi masa wannan harbin ya rasu. To da aka da gida sai mahaifiyarsa ta zo, tsohuwa ce, ta ce Rasulullah ina ɗana yake, an ce min ya rasu. In yana aljanna in shiru, in ba aljanna ne ta kuka har idan abin iya abin da Allah ya kaddara. Sai ce mata ai aljanna ba ɗaya ba ce, iri iri ce, asaba ibniki alfirdaus al'ala, ɗanki ya tsere sa'a, ɗan 18 ya tafi firdaus da Annabi alaihi yake, inda in matarsa ta yi murmushi duk aljanna guda bakwai ɗin sai sun yi sujada sun ɗauka Allah ne. To a nan gurin ya samu wannan haka. To daga nan sai kuma wani wai shi Aswad ibn Abdul Asad, irin miyagun mutane ne masu cin mutunci wanda ba san mutuncin kowa ba. Shi kuma na cikin mutan Maka, sai ya ce na rantse da Allah wannan tafkin da yake bayansa sai na sha ruwa a cikin, sai na rura shi ko kuma na mutu. Sai rantse ido ya taho da doki a guje, yana tahowa sai Hamza ibn Abdul Muttalib ya tare shi kawai. Kankace wani ya cire gwiwarsa cak ya fita fita, sai faɗo, sai fara jin ciki, wai ko da jin ciki sai ya cika dai haka zai tarwatsa kansa kawai, ce wani ya zo. To daga yin wannan sai aka tsaya haka ana haka Annabi sai Sa'adu dan Mu'az da Sa'adu dan Ubada da janan kuma suka ce ya Rasulullahi mi maka rumfa, a zo a baka kariya a tsaya a nan, in muka shiga aka karkashe mu to ka koma Madina, akwai wanda ba mu fi su tsoron Allah, ba mu fi su ƙauna Allah, ba mu fi su ƙaunar ka ba, sai ka koma cikin sai su ƙara taimakon ka addinin ya yaɗa mu, don mun mutu ba komai ba ne. Sai ce to aka yi masa rumfa, sai suka zo suka tsaya aka riƙe makamai saboda kar wani ya saɗaɗo gurin Annabi alaihi salam. Sai Annabi sai daga haka sai kuma ran Alhamis da daddare sai Annabi sai sa goshinsa a ƙasa yana sallah, sai ake ya hayyu ya qayyum anjizli ma wa atani nasaraka allazi wa atani, ya hayyu ya qayyum ka cika mun alƙawari, alƙawarin da kamun nasara ka cika mu. Yana yi, yana yi, yana yi, yana intahalik hadhihi al-isaba fala tu'budu ala wajhi al-ardi. Waɗannan 313 in ka bari aka karya su to an daina bauta maka a duniya. Yana faɗa yana sai da mayafinsa yanke ifai, kafaɗarsa da bayan suka fito, suna Abubakar ya ɗauka imayar, Annabi yake ca yake kafa aka manashi da tuka billah, magiyan da kake wa Allah ta isa. Shi Abubakar radiyallahu yana ganin girman Annabi alaihi da cewa shine asma'ul khalqi inda Allah shafa'a, shine wanda yafi kowa faɗa a ji a gurin Allah, take zai faɗa za a yi. So ya kalli wannan, shi kuma Annabi alaihi yana kallon fa'alin lima yuridu, Allah sai abin da iso kawai zai ba mai sa shi ba mai hana shi. To da ka girman Allah ya zo masa yana ta magiya, yana ta magiya, yana ta magiya, can sai dan yi gyangyaɗi, yana farka sai ce da su ai shikenan magana ta kare, ga Jibrilu nan ya zo da falmara da hula da ɗan rauni ko ya saki jelarsa a kafaɗa da mala'iku guda 1000.
Shikenan an taho da su. Amma inda Ubangiji yake nuna mana cewa wannan mala'ikun ba komai ba ne, ya ce ma ja'ala Allahu illa bushra lakum wa litadma inna qulubukum bi, amma wa man nasaru illa min indillahi. Allah shi kaɗai ne mai nasara, ba wani makaluki ko mala'ika bai isa ya ba da nasara ba, Allah kawai shi zai ba da ita. Amma da mala'iku guda 1000 ƙarƙashin jagorancin Jibrilu alaihi salam nan da nan suka taho. Annabi sai ce musu, kun ga nan Abu Jahal zai mutu, nan Umayyah dan Khalaf zai mutu, nan Ibn Abi Mu'ayth zai mutu, nan wa duk lissafa musu. Sannan ya hakura daga zuwa sai ya jera sahu na farko. Shine tarihin duniya ba taba ganin yin sahu in za a yi yaƙi ba a tarihin duniya. Alkarru wal farru aka sani kawai, mutum ya rintsa ido ya je ya sara ya sara ya da a guji cikin yan wasan ajima ya koma. Sai suka gane mai alaisa ya jera mafi ƙarfi a cikin sabansa gaba ɗaya su ne sahun farko, sai ya jera wanda suke biye da su a sahu na biyu, sai ya jera masu biye da su a ƙarfi sahu na uku, sai ya jera masu biye da su a sahu na huɗu, sai ya jera masu biye da su a sahu na biyar. Da ya waɗannan sahun sai ce da su, duk wanda yake da kibiya kada ya harba ta, abokan gaba suna nesa sun zo kusa, yanda ƙarfinsu ike in sun yi harbin zai tasiri, kuma ba yanda za a yi mutum ya kuskure tunda an zo kusa, ko ɗan koyo zai nasara. Sai ce haka za a yi. Aka jera su a wannan, bayan an jera su sun tsaya, ya zo yana duba su, yana duba su, sai ga Sawad da cin saba ya ɗan fita, sai sa sanda ya tura shi, sai ce koma daidai. Sai sa Rasulullah, ai da adalci ka zo, ka tura ni na ji zafi, so da ka sai ka bani rama. Sai ce bismillah. Sai na buɗe gurinsa jikinsa, sai Sawadi yana gani na sai faɗa kan jikin annabi, sai mai dinga murza kansa a jiki. Shi kenan sai aka gawa, sai ce Sawadi ya kai haka? Sai ce ana san yaƙi za a yi, so nake a kashe ni a gurin yaƙin ne zama na ƙarshen abin da jikina ya taɓa shine jikinka mai tsarki. Sai masa addu'a ta albarka. To da aka yi wannan, annabi alaihi salatu wassalamu sai ce da su, a yau ba wanda za a kashe yana mai fuskantar abokan gaba kuma yana mai haƙuri ko mai neman lada gurin Allah, face sai ya shiga aljanna. Ana cikin haka sai Utuba ibn Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a da kuma Rabi'a da Utuba da Shaiba da Rabi'a duk suka fito. Da suka fito sai suka ce da annabi alaihi sai ga mun fito mun yi mubaraza. Tunda wancan zamanin yaƙi in za ka yi mubaraza ake wasu jarumai su fito su fara share fage su dinga kalubalantar wancan ɓangaren don su fusata abokan gaba. Sai suka fito, sai mutanen Madina suka fito su uku. Sai suka ce su waye ku? Sai suka ce mu ne mutanen Madina. Sai ku koma, ba irin ku muke nema ba, ƴan usuli Qurayshawa, kininmu da su za mu buga. Annabi sai da ya ja ka sai ce ina Ubaida ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib fita, ina Aliyu ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib fita, ina Hamza ibn Abdul Muttalib fita. Ko ne ya ɗauki takobi ya fita. Aka je aka tsaya. To daga farin farko sai na Hamza daman duka ɗaya ya aika da nasa jahannama. Sai na Ali radiyallahu duka ɗaya ya aika nasa jahannama. Ubaida shine aka yi ta karabkiya yi wa wancan makami shi ma masa kai zubar gade. Sina Ali da sina Hamza suka karasa wancan, suka ɗauko Ubaida aka kashi, annaba sai ɗora shi akan cinyarsa mai albarka. Jiniya zuba, shine farkon wanda ya fara mutuwa, aka binne shi a Madina a Baqi'ul Garqadi, amma an tafi da shi bai rasu a nan ba, amma an yadda aka je Madina irinsu, shi ma shahidi ne na nan. To ana yin haka sai annabi alaihi ce qumu ila jannatin arduha samawati wal ard. Yana yin haka kurin sai suka far musu kawai, aka so mu ɗauki ba daɗi, aka dinga ɗauki ba daɗi, sai guri ya kaure yau har gitse. Annabi sai kalli gurin sai ce al'ana hamiyal wa'isu. Shine karin magana farko da aka fara ji a tarihin duniya a larabci, cewa an abu ya rugunsume ya rugunsume to ana iya faɗar haka, wato kamar a ɗora tukunya a kan wuta ta dinga tsatsara a zuba wake kaɗan na sama yana koma ƙasa na ƙasa yana, shine hamiyar wa'isu. To da aka dinga wannan ɗauki ba daɗi, aka dinga ɗauki ba daɗi, aka dinga ɗauki ba daɗi, sai ga waɗansu yara su biyu, Ma'azu da Mu'awis, Sai suka samu Abdurrahman dan Auf radiyallahu suka ce wai waye Abu Jahal? Ba su balaga ba, waye Abu Jahal? Ce me haɗa ku da Abu Jahal? Sai an ce ba wanda ya fi kin annabi irin sa, da saboda yau idan mu idan sa sai mun kashe shi. Sai ce gashi can. Sai suka doshi Abu Jahal, babban kafiri, suna dosarsa suna ƙananan yara, ya kalli yara sun yi kansa suna zuwa da ku suka sa Abu Jahal a gaba kankace mai wannan sun kai shi ƙasa. Shi kuma Ikrimatu dan Abu Jahal yana zuwa da ya dubi Mu'awwis ina sa takobi tak sai cire kafaɗarsa, nan yana haka ya makala ta sai ta koma, ita kuma kabo ai ba. Shikenan suka kashe Abu Jahal, dan yaran biyu suka kashe Abu Jahal. Abdullahi dan Mas'ud ƙarasa shi kawai. Suka nuna irin yadda ya kamata matasa yara su yi wa addinin musulunci aiki, su yi wa annabi alaihi maganin mukiya. To da suka aka yi wannan, sai fa kuma da abu ya zafi, sai kowa ya ce to ya rabu da bare kwana mu ƴan uwansa kawai. Sina Umar ya dubi ɗan uwan mahaifiyarsa take nan ya tarwatsa shi. Abu Ubaida ibn al-Jarrahi sai aka ga ya kauce, wani ya sake biyo shi ya kauce, ya sake kauce ya biyo shi, to da ya fidda kansa kali kawai sai ga ya fidda kansa, da aka duba sai ga wanda ya haife shi ne. To fa suka fara wannan, kowa ya debi dan uwansa ya fara. Shine wanda Ubangiji yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa duna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum. Ya dinga lissafa abin da za a wato yanda masu imani suke, haka suka yi wannan. To kankace meye wannan, an yi wa mutanen Makka raga-raga, an karkashe su, an kashe mutum 70, an kama mutum 70, an tungume su, an ɗaɗɗaure su tigijin. Sauran sun ranta a nakare, kowa ya shiga, wato ya shiga hankalinsa, sun fita a guje, aka fitattake su. To bayan an yi wannan, ƙura ta lafa, aka ɗaɗɗaure wanda za a ɗaure. Annaba sai sa a samu ibn a wato a Harisa ibn Nadri, annabi sai ce a sare wuyansa, aka sare wuyansa. Ibn Abi Mu'ayt sai a sare wuyansa, aka sare wuyansa. Sannan sauran aka ɗauro su. Kafin a taho sai ya turo Zai da ɗan Harisata radiyallahu anhu da shi da wani mutum ɗaya, ya ce su zo Madina su faɗa mun yi nasara, mun karye Qurayshawa. Sai suka zo Madina suka faɗa, suka ce annabi sai ya karye Qurayshawa. Duk inda suka je suka faɗa, sai sauran Yahuda su ce ƙarya suke, Qurayshawa abun wasa ne, ai ba su isa ba. Aka rikita mutanen cikin Madina, suka kasa gane ya magana nan take. To ana cikin haka, annabi alaihi sai ta so sahabban nan gaba suka taho gida. To suka taho ba wai waƙa suke ba, suna zugurantu da dawaki sun yi nasara, a'a ca suke ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahada. Ma'anar wannan shine sana ayibuna mun dawo, ta'ibuna muna masu tuba. Kai ka ce wani laifi suka yi, amma duk da wannan bajinta da suka wa musulunci sa suke muna masu tuba, ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna, muna masu bauta ga ubangijin, muna masu godiya gare shi. Sadaka wa'ada, Allah ya cika alkawarinsa, wa nasara abda, ya taimaki bawansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kadai, wa hazamal ahzaba wahada, ya karya runduna abokan gaba shi kadai, mu ba abin da muka yi wa Allah. Annabi alaihi salatu wasallam za su a gaba suka shigo Madina a wannan hali, aka zo da ɗaurarrun mutane. Bayan an zo da su aka zauna, sai annabi alaihi ya ce to a bani shawara yaya za a yi da waɗannan mutanen da aka kamo. Sina Umar radiyallahu anhu ya Rasul, abu ɗaya za a yi kurin, kowane mai ɗan uwa da aka kamo ɗan uwansa ka bashi kan sakali kurin, ka ba Hamza kan sakali ya sare kan Abbas, wane ka bashi wane ya sare masa, duk wanda yake nan mu kashe shi, mu nuna wa duniya ba za mu saurara wa kowa ba muddar ya ja da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai sina Abubakar ya ce ni kwatawa shawarar ya Rasulullahi, a ce su kawo kuɗi a biya, wato su yi wani abu a fanshe su, wannan abin da za su kawo zai amfane mu kuma wataƙila Allah ya shirye su gaba. To shi kuma annabi alaihi salamu an san a ka'idar sa ma ku yira baina amrayni sunaini illa tara ay sabrahuma ma lam yakun isman. Ba ta ba shi zabi akan abu guda biyu ba, sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi muddar bai zama saɓan Allah ba. Sai ce na zaɓi ra'ayin Abubakar. Sai ce wanda dai ya iya rubutu da karatu Ya je ya koya wa yara 10 rubutu a Madina, shikenan an sallame shi. Wanda ko bai iya rubutu da karatu ba ya biya kuɗi daga dinare 4,000 zuwa 1,000 a fanshe shi. To aka yi wannan, mutan Maka suka dinga zuwa ana kawo kuɗi ana fansa, wanda suka iya rubutu suka koya aka sake su, wannan ya zo ya kawo kuɗi a fanshe shi, wannan ya zo ya kawo kuɗi a fanshe shi. To daga nan sai Abul Asi ibn Rabi, shi kuma sirkin Annabi ne alaihi, shine mijin babbar yarsa Zainab radiyallahu anha. Sai aka ga ta aiko da abun wuyanta, ta ce gashi a fanshi mijinta. Da Annabi alaihi ya ga abun wuya sai hankalinsa ya tashi, ya ce wannan na Khadija ne wadda ta yi masa ranar aurenta na fari. Sai ce ga abun wuyan Zainab ta aiko, idan kun ga dama ku karɓa ku ba ta mijinta, in kun ga dama ku mayar mata da abun wuyanta ku sakan mata mijinta, zai min daɗi. To annaba sai ce abu zai masa daɗi, ya ba kuma wanda ba zai wannan ba. Ana faɗa suka ce Sulaiman sake shi. Sai ce to in ka je gida ka turo min ita kawai, ni sharaɗi na da kai kenan, ka turo ta. Sai annaba sai ya tura Zaid dan Harisa da Jami'u da shi da wani, ce ku je ku tsaya a wajen gari a turo muku ita ku taho da ita. Suna zuwa da aka je aka fanso, sai dan uwansa da zafin kai sai ɗauko ta ɗoro ta a raƙumi sai fito da ita. Sai mutan Maka suka ce da wa Allah ya haɗa su ko ba da ita ba, sai jifa da mashi, abu ya turnike. Shi kuma ce sai an fita a haka. Sai da Abu Sufyan ya zo ya ce masa a'a, da Hindu bintu Utuba wannan wata a lokacin tana mai tsananin kiyayya, ta kuma an kashe mata wa da dan uwa da iyaye duk. Sai ta ce ina zaki? Sai ta ce ba inda zani. Ta firgita ta ce ai abin da yake tsakanin mace da mace baya tsakanin mace da maza, in kin gaya mun duk abin da ke so na kuɗi da abin hawa duk zan baki. Ta ce a'a, ta ɓoye mata. Saboda ka suka fito. Sai Abu Sufyan ya zo ya samu dan uwan mijin, ya ce ba wani abu da zai samu hana yarsa ta je gurinsa, ba ma ta'amali da mata mu ce za mu kashe su kome wani abu, amma yanda aka yi wa maka rauni ba wani gida da ba a taɓa shi ba, mutan Maka za su ga cewa a bar yarsa ta fita rana a tsaka wulakanci ne a garin su, kamar sun kare sun kasa komai ne. Saboda ka mai da ita ka ɓoye, in rana ta yi faɗi dare ka fita da ita a silale. Sai ce to cikin dare ku ya fito da Zainab radiyallahu anha, tana zuwa ya haɗa ta da Zaid dan Harisa da ya kawo ta gurin Annabi alaihi salam. Tana zaune sai mijin ya tafi fatauci, wata runduna da Annabi alaihi ya tura sai kawai suka kai musu farmaki. Suka kai musu farmaki, shi sai tsallake, sai suka kame duk dukiyar take ta suka karɓe ta. Yana daga nesa ana magana, suka ce in zaka musulunta ka musulunta mu baka dukiyar ka riƙe ta. Sai ce ai musulunci na ba zai zama mummunan musulunci ban fara musulunci da ha'inci, musulunta in riƙe dukiyar mutane suka bani amana ba zai wasu ya gudu. Sabai suka dawo suka rarraba wannan abu cikin dare, sai ya silalo sai shigo Madina. Yana zuwa sai zai samu Zainab mai ɗakin sa, Annabi bai sani ba. Sai da aka yi salar asuba sai ana cewa assalamu alaikum, sai Zainab ta ce ni ce Zainab, na tsaya wa Abul Asi ibn Rabi. Sai Annabi sai ce na goyi da bayanta, na yi indozin. Ya ce amma jama'a ku sani ban san magana nan ba banda yanzu, amma na tabbatar da abin da ta yi. Sai ce mata Zainab ya aka yi? Sai ce ai kaji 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 abin da ya yi. Sai ce to kake kusance shi, haramun ne tsakaninki da shi yanzu aure, tun da shi kafiri ne. Sai ce ban kusance shi ba. Sai aka fito da shi. Sai ce to gashi. Suka ce to tunda Annabi sai wata Zainab ce wannan, to duk abin da makwace nasa mun da sai suka bashi. Ka musulunta? Sai ce a'a. Sai da ya zo Maka ya ce ga yanda aka yi da ni, ba kowa ya ce kai nawa ne kuɗinka kaza, kaifa kaza kaifa. Sai da ya raba musu duke su kaf. Sai ce to na musulunta, ni na fi gaban musulunci na zama ne ha'inci, ko kuma a can na ce musu na musulunta a ɗauka ko don kwaɗayin a bani dukiya ne, yanzu babu dalilin komai, kuma na musulunta ba haƙƙin kowa a kaina. To haka shi ma sai ya dawo Madina, sai Annabi sai to ɗauki matarka ku koma. Shine suka zauna tare. To bayan an yi haka sai shaidanu Quraysh, shine Umayr dan Wahab, a Qurayshawa shaidanin gaske ne, Ya wahalar da Annabi alaihi, ya wahalar da sahabbai a zaman Makka. Yana da ɗa an kama shi a gurin a yaƙin Badar. Sai ce ni ku abin da aka mana a Badar ina jin haushin abin. A hijirar Ismail a nan jikin Ka'aba, daga shi sai Safwani dan Umayya suna tare, sai ce masa ni ba dan ina da 'ya'ya ba, ina gudun kada a kashe ni su tozalta, ba dan ana bi na bashi ba, da sai in tafi Madina in kashe shugaban nan na mutanen Madina. Sai Safwani ce wannan kabun da ya mun daɗi, in zai zaka tafi kai wannan, to ni ko zan ɗau nauyin 'ya'yanka, bashin ka zan biya. Kawai sai je ya ɗauki takobi ya sa masa dafi, ya sa masa dafi, ya sa masa dafi sosai. Sai ya ɗaura ɗamara kure ya rataye takobin sai ya hau doki sai Madina. Ina zuwa Madina an yi sallah an gama, sai sina Umar ya hango shi, sai ce wannan mutumin ba alheri ne ke tafi da shi ba. Sai tashi tunkan tunka yana zuwa sai kama wayan sai ya shaƙe ya riƙe wato abin takobin sai ya riƙe shi takijin ya taho da shi gaban Annabi. Sai Annabi ce lafiya? Sai ce ba alheri ne ke tafi da shi ba. Sai ce sake shi, sai sake shi, bar shi da takobinsa. Sai Annabi sai ce me ka taho yi? Sai ce ɗana wane na zo fansa. Ce zaka zo fansar wanda aka kama ka taho da takobi? Sai ce ai ba wani abu na zo sai wannan. Sai ce faɗa man gaskiya. Sai ce iya wannan. Sai ce ya za ka yi da Safwan dan Umayya, kai da shi a hijir Isma'il, ka ce kana so ka zo ka kashe ni, ba dan kana da 'ya'ya ba ko ba dan ana binka bashi ba. Ce maka zai ɗau bashin ka ibiya, zai ɗau nauyin 'ya'yanka an kashe kama, shine ka ɗauko takobi ka sa masa dafi ka taho ka zo ka yi mun wannan aikin. Sai ce wallahi duk duniya banda ni da shi ba wanda ya san wannan. Ya ce in aka ce ana maka waye muna ƙaryatawa, to na yadda kai manzon Allah ne. Allah sam shi ma sai musulunta. Sina Umar sai ce da ɗazu ba wanda nake ki irinsa, amma yanzu ba wanda nake ƙauna irinka, saboda ƙauna ce ta saboda Allah. Sai dawo maka ya ce na fa musulunta kuma zan zame muku kaya a makogwaro, ba zan bar maka ba sai na musguna muku, kuma wanda duk ya taba ni a maka wannan takobin a kansa zai kare. Haka yake zagaya dai kalmar shahada ina ƙara kangarar da waɗansu a gurin mutan maka, an taɓa ce wannan takobin mai dafi yanzu ya ƙare a kan mutum. Haka aka ce har zuwa lokacin da shi ma ya samu ya hijira. To wannan wani abu kenan daga cikin abin da ya faru a Badar. Amma Badar an samu alheri. Jibrilu alaihi salam ya zo ya tambaya Annabi alaihi salam ka ɗauki wanda suka je Badar? Sai ce waɗanda suka je Badar mutane masu daraja a cikin sahabbaina. Sai ce a mala'iku ma haka, duk mala'ikan da ya je Badar ya bambanta a gurin Allah da sauran mala'iku. Su haka sun samu alheri ba kankani ba. To bayan wannan a shekara ta biyun da yi ta jira Annabi alaihi salam sai aka canja alƙibla. Da Baitul Maqdis ake yi shekara wata na 16 ko na 17, ko a watan Rajab ko a Sha'aban, duk saɓani ne. Kuma an yi saɓani akan sallar da aka yi, waɗansu sun ce azhar ce, waɗansu sun ce la'asar, waɗansu sun ce asuba. Annabi sai yana sallah sai aka canja alƙibla. Allah ya ce kannara taqallubu wajhika fis sama'i falam yuwalli annaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Sai ya juya sai kalli Ka'aba inda take. Sauran sahabbai suka yi, waɗansu ko suka fuskanci suka ce addinin ya zama wasa, ba za su yi ba. Kaga nan ma Allah ya tankaɗe da reraya, mutanen arziki mutanen kirki suka sake tsayawa, saboda akwai wata rana da za su yi musulunci nan gaba bayan Annabi alaihi ya bar duniya. Da haka Allah ke ce musu jarrabawa ta imani da ta azaba, idan wacce rana ta zo su iya wani abu. To aka samu wannan. Dan haka wanda suka yi sallah alƙibla biyu a cikin sabon Annabi alaihi ana kiransu as-sabiquna. Sun kalli Baitul Maqdis sun yi sallah, sun kuma kalli Ka'aba sun yi sallah, wanda ba kowa ne ya samu wannan darajar ba. Sannan a wannan shekara ta biyan Allah ya farlanta azumin Ramadan, aka fara yin sa. A wannan shekara ta biyan aka kuma shar'anta yin sallar Idi. A wannan shekara ta biyan aka shar'anta yin zakafin da kai. Sannan a wannan shekara aka farlanta yin sallah babba, aka shar'anta yin wato alayya. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam a wannan shekarar ya tare da Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu anha, tana yar shekara 9. Annabi alaihi ya aure ta shekara 8, ai shekara 6 ta tare gidansa alaihi salatu wasallam tana shekara 9. Kuma ranar lokacin da ta tare da rana ne, da rana aka kata gidan mijinta, shikenan dan a kawo da shi umanci Da zancen cewa mace ba ta zuwa gidan miji da rana ko kaza kaza, Annabi alaihi salatu wassalam yi wannan. To wannan shi ma kamar a wannan zamani da ake ta magana akan auren wuri, wannan kuskure ne. Mukiya addinin musulunci suke zuwa suke shakar a yarinya aure da wuri, amma ba sa hana, ba sa faɗa akan ta fara zina wuri, ba mai faɗa akan zina wuri, sai dai magana akan auren wuri. Auren wuri kuwa ba wanda zai soke shi tunda Annabi sun yayi. Kuma na son gaya muku tunda nan makaranta ce, nassi da shi ake kafa dalili, kuma nassi iri-iri ne, akwai shugaba akwai wanda ba shugaba ba. To sayyidun nusus shine amalar Mustafa sallallahu alaihi wasallam, duk aikin da Annabi sai shine sayyidun nusus, ya wuce magana. Idan Annabi su faɗi magana ana iya mata tawili, a ce ana nufin kaza yake nufi, watakila kaza yake nufi, kowa zai iya fassara sa, amma in yi aiki ba karɓar tawili. Da haka da magana ya ce aure da yarinya da wuri, to da sai a yi tawili. Amma tun da ya aura sayyidun nusus, ba kuma wanda ya isa ya zo ya soki wannan. In ya soka da manufa yana sane sai kafurta. Sannan kuma wani ƙarin bayani, a wannan ƙasar tamu yanzu da bala'i ya shigo, ina ma ake auren wurin? Duk ga sabagiji nan sun fara yawa, wanda da ba sabagiji a ƙasar nan ma sun fara yawa. Kaga mai shekara 35, mai shekara 40 tana gidan iyayenta a mazauninta na budurwa, ba ta auren faru ba. Taluma ta shiga wannan bala'i, yaushe kuma ake ma magana auren wuri a ciki? Sai ƙoƙarin ya zama a fitar da cikin wancan bala'in da aka fada. A unguwa ɗaya ɗan tsuki ne, wato ba zai fi daga inda nake ɗin nan zuwa ƙarshen layin Abbale, wannan kwaltan unguwar ba za ta fi haka ba, gaba da gato dama da hagu. A nan akwai wasu abokan da suka yi ƙididdiga, sai da ka samu budurwa daman 'yar shekara 25, ai 'yar tsakuwa ce, 25 da ƙasa ba sa ba, daga 25 amma ta tafi 30 da ɗoriya, sai da suka samu guda 650. Gurin bai kai, bai fi daga nan inda nake zuwa bakin titi wancan ba da tsakiyar fage. A cikinsu kuma aka samu guda tara duk sun yi ciki. Bayan kwana 3 da ba da rahoton ɗaya ta haihu, ta ce wannan rahoton ya zama gaskiya. Ka gan akwai mai ja ma ya tabbatar haka yake. To al'umma ta riga ta shiga, amma ba ta in an muntsine ta ba ta sai naka muntsine ta, da an zo da wani abu daga wata ƙasa aka fara yaɗa aka wani labarai, sai kowa ya tafi, kowa sai zama biri kawai, da an ce kaza sai ya bi, ya zama a kukuturu, abin da ake faɗa a ci gaba da faɗa. Ba daidai ba ne wannan. Haka Annabi sai ya tare da Aisha radiyallahu anha tana shekara 8, ai 9 ta tare a gidansa. Dan haka yayi mu'amala ta landa Allah ya sa muka zo yin magana akan zaman Annabi alaihi da iyalinsa, to nan zan muku magana akan ƙuruciyarta radiyallahu anha, da yanda Annabi ya kalle ta wajen ƙuruciya, ya dinga mu'amala ita haka har zuwa lokacin da ta haɗa hankali ta san abin da take, kuma ya sauke ta daga wancan. Sai auren na Fadima radiyallahu anha da tare wata da sai na Ali radiyallahu anhu, shi ma a wannan shekarar ne sai na Ali ya tare da Fadima radiyallahu anha. Shi ma Annabi sai ba su dan guri a gefen gidansa, in zai fito ta masallaci ko da asuba sai ya biyo ya gaishe da Fadima da mijinta, ya ga lafiyar, sannan sai ya fita. To sai a wannan shekarar Ruqayya yar Annabi sallama a wannan shekarar ta rasu, matar sai na Usman radiyallahu anhu. Kuma a wannan shekarar sai na Usman radiyallahu ya auri Zainab, ya auri wato ya auri Ummu Kulsum yar Annabi alaihi salatu, yar uwar ita Ruqayya ɗin nan. Ma shari'a ta nuna cewa an auri kanwa in ta rasu ana iya auren, wato an auri ya in ta rasu ana iya auren kanwa, ko ana auren kanwa in ta rasu ana iya auren ya. Illa a ƙasar Hausawa ne dai ba sa yin haka. Idan ana auren ya in ta rasu sai auri kanwa, so daman can yi ne mata wasa cewa kanwar matarsa ce. To amma ban yasa ƙasar Hausa ba sa aurarwa da mutum wato ya in kanwata ta rasu, saboda a tsarin zamantakewa na al'ada akwai jin nauyi tsakanin mutum da yar matarsa. To idan aka yi aure a wannan, watakila kafin su saki wannan jin nauyin ya goce ya kauce, to zai iya cutuwa, za ta iya cutuwa. Shine al'ada Hausa ba sa yin haka, amma a shari'a daidai ne, ba wani abu ba ne, sai dai al'ada in bata saba wa shari'a ba wannan ba mai taɓa ta. Sannan a wannan shekarar Abul As Shi sarkin Annabi alaihi shi ma a wannan shekarar ya musulunta. Sannan a wannan shekarar Usman dan Maz'un radiyallahu anhu shi ma a wannan shekarar ya rasu. Shi abokin shayarwa Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. Shine Annabi sai da ya binne shi ya ɗauko dutse ya saka a gurin kabarin, ya ce ina so in gane kabarin dan uwana. Kaga shi ma shari'a ce, amma ba rubutu ake a kabari ba. Ana iya saka wani abu alama wanda mutum ya zo zai gane kabarin dan uwansa, amma ai rubutu wannan ba shari'a bace, ko a zo a shafe kabari da siminti wannan shi ma ba shari'a bace. Sannan da Ibrahim al-Mu'azzam irasu, Annabi alaihi sai ya ɗauko shi sai ya ce a binne shi jikin Usman dan Maz'un, sai ya ce ga makoci ne maka. Dan haka shi ma a tsarin shari'a ana so a binne mutum a gurin da mutanen kirki suke, kamar yadda Annabi sai nuna mana wannan. To a dan taƙaice ina ga daga Badar zuwa waɗannan abin suka faru a shekara ta biyu ta hijirar Annabi alaihi salam, to a nan zan tsaya. Ya darasan da suke cikin wannan ma iya la'akari da shi. Abinda nake so na ja hankalinmu, darasi na farko da za mu fara fitarwa dangane da waɗannan bayan Allah shine tadhiya, wato sun sadaukar da kansu, sun sadaukar da duk abin da suka mallaka saboda Allah. Kowanne ya bar mahaifarsa, ya bar iyalinsa, ya bar kowa, ya tafi. Abu Salama yana tafiya da matarsa, ya waiwaya su ba, ya tafi ya tsira da addininsa. Sun yi ta yin wannan, kowa ya tafi. Suhaibu ya bar dukiyarsa ga baki ɗaya ya koma Madina, dukkanin saka suka dinga yi. Sannan an samu kuma isariya. Isariya shine fifita maslahar waɗansu akan taka. Mutanen Madina sun ɗebi duk abin da Allah ya mallaka musu sun ba waɗancan, ba su ji wani abu a ransu ba. Dan lokacin da kuma musuluncin ya kafu, sai ga komai daidai kamar ba a buƙatar taimakon su, sai suka ɗan riƙe hannu. Sai Allah ya ce an fi ku fi sabilillah wala tulqu bi aydikum ila tahluka, ku ciyar da dukiyar ku, kar ku jefa kanku ga halaka. Sai suka ci gaba da ba da abin da Allah ya hore musu, su ma nan sun yi ƙoƙari. Sannan daga cikin darasin da za mu fitar cewa Madina lokacin da Annabi sai ya je ba guri ne na jin daɗi ba, guri ne wanda yake akwai miyagun mukiya, Yahudawa da munafukan Larabawa da kuma Nasara. Sannan guri ne wanda a yanayinsa da iska ta gurin da yanayi na gurin mana ba guri ne mai daɗi ba, saboda guri ne mai cututtuka da mashashara. Haka suka haƙura, ba wanda yake ji a ransa zai bar Madina ya komo Maka. Suka zaɓi Allah, suka zaɓi manzon Allah sallama, suka zaɓi musulunci. Sannan kuma da suka je ba su zauna ba. Mun yi ta ganin rana kaza a ce yaƙi, ana gama wannan yaƙi, ana gama wannan yaƙi. A shekara 10 da suka yi a Madina ba a taɓa samun wata ɗaya da babu yaƙi a cikinsa ba. Kullum a tafi suke, ko annabi sai je da kansa, ko ya tura waɗansu, ko ya je da kansa, ko ya tura waɗansu. Wani lokacin a kawo Madinan farmaki a koma, haka aka yi ta yi har zuwa lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya gama rayuwarsa. Amma abin da nake so a nan shine wannan mukiyan na Yahudawa wanda suka ninka su ninkin ba ninkin, da Nasara da mushrikai da munafukai duk da suke Madina da ƙauyukanta, da mutanen Makka da suke kawo farmaki da sauran ƙasashe, ba abin da ya girgiza wannan sahabbai, ba abin da ya raunana su, ba abin da ya dakatar da su. Wannan abin da rashin lafiyar duk bai dame su ba, suna cikin hakan haka suke ta ƙoƙari, suke ci gaba da yada addinin, haka suke fita su fafata da makiya, haka suke zuwa su yaƙi, haka za a je a yi musu rauni, a zo a yi wa mutum magani ya sake komawa. Dan da aka yi Uhudu ma da raunin nasu ga baki ɗaya a jika, waɗansu da karaya, waɗansu da targaɗe, waɗansu jini na zuba bai ma daina zubar ba, bai kame ba. Annabi alaihi ce ku sake biyo ni daga Madina mu tafi Maka, kuma suka yadda suka bi shi alaihi salatu wassalam, wanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bai su cewa su ne allazina tajawu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarhu. To wannan a ɗan taƙaice shine ɗan darasi da nake so in ja hankalin mu akai na rayuwar waɗannan bayan Allah. Duk mutumin da ya ga wannan abin da wayannan bayan Allah suke da Annabi alaihi salatu wassalam, to a ce wani mutum ya zo a bayansu shi bai tsinana wa musulunci komai bai la'anci wannan izage su, to wannan dukkan musharranci ya ƙare akan wannan.
Kuma babu nan da zaka zo ka musulunci rana irin su. Hatta Khalid ibn al-Walid duk abin da ya musulunci kuka yake dan bai je Badar ba. Yace an yi wa musulunci rana a Badar, ba ran da zaka zo a musulunci ka musulunci wani abu har abada sama da wanda suka yi masa a Badar. To su suka yi wannan abun su 313, su suka tafi Uhud, su suka tafi ina har zuwa Tabuka suka je suka yi. To wannan na ga watakila shine dan darasin da zan tsaya a kai, kuma lokacin da Allah ya sake ba mu dama sai mu ƙara ɗorawa akan wannan, watakila mu bi shi gaba-gaba har zuwa lokacin za mu je shekara ta ƙarshe inda Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu, da kuma irin gudunmawar da suka bayar bayan Annabi alaihi ya rasu ta wajen ƙwarewa ta aikin soja. Ba sa cikin Madina ma suka aiko sana Abubakar radiyallahu anhu shawarwari inda za a samu tsaro a Madina, fitina ba za ta tashi ba, mukiya ba za su samu nasara ba. Aka yi amfani da wannan kuma addinin ya tsira, musuluncin ya tsira. To wata shekara kuma watakila sai a shiga kuma harbin ridda, yakin da suka yi na ridda, wanda suka yi ta ɗauki ba daɗi da mutane, wanda aka samu abu mai takaici na farko shine lokacin da Annabi alaihi salam ya rasu, wanda suka fara munna a cikin matan musulmi, ba cikin musulmi su ne mata. Ana cewa Annabi ya rasu sai mata suka kama munna a ƙasar Yaman, cewa ya takura su, ya hana su miƙe ƙafa. Sai aka so mu raba goro, sai ƙunshi, sai aka fara fitowa ana, sai da suka kwan bakwai suna munna ana rawa. Annabi sai ya tafi, kuma musulmi ne suka yi wannan saboda wai ya takura. Sai nake jan hankalin ku mata, kuna ganin yawan ganganu da ake muku na gyara, kuna ganin kan matsa muku akai, to wannan abin ya ɗauko asali. Har ku yadda ku shiga cikin sahun wa'ancan suka dinga wannan mazajen kuma suka yi ridda, ba su dawo taitayinsu ba sai da Khalid ibn Walid tukun ya fara shiga, fara rafkan mazajen su tukunna, idan gargargazar suka tabbatar ba wanda zai rage da rai, to sannan matan kowace ta koma gida suka shiga hayyacinsu tukunna, sannan komai ya komo daidai. Sai da Khalid ya dawo da kowa kan ka'ida, ba ko ba dan Allah ba aka hakura. To wayannan shine abin da sahabban Annabi alaihi salatu wasallam suka yi wa addinin musulunci, suka taimake shi, suka yada shi. Kuma bayan Annabi alaihi ya rasu, da sahabban nan sun runguma hannunsu, to da addini bai zo yau ba. Domin duk abu na gari in ya zo, in ba samu da suka goya masa baya ba, to yan iska za su iya lalata shi. Domin a lokacin ridda sai da ta kai wajen samfur 10, amma su Khalid da suna Bakar suka ce ba wanda ya isa, ko a dawo kan hanya ko kuma a tafi lahira. Haka suka dinga yi, aka dinga yi, bauke ba daɗi ba, a huta ba, ba a yi waye ba. Har wata ran Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, wata mata tasa take cewa, kai Khalid, ba yau na ji daɗi ka zauna a guri na har kwana 30. Tun da yake bai taɓa zama da mace kwana 30 ba, kullum yana gurin yaƙi. Sai ce ban taɓa zama da wata ba kwana 30 ban da ke. Tana jin haka sai kishi ya kama ta, yana roƙon Allah kada ya ƙara ba wata irin wannan damar da ibani. Wai kishi ne kada wata ake samun kwana 30 ita zama ita kaɗai ce take da wannan. To haka suka yi ta wannan aikin har musulunci ya samu izo har yau. Kuma su suka shigo da musulunci nan Afirka, suka yaɗa shi, kuma ya dinga shiga guri-guri har ya zo ma muka samu. Don haka muna fatan Allah maɗaukin sarki ya saka musu da alheri, Allah ya ɗora mu akan tafarkin su, Allah maɗaukin sarki ya ba mu albarkacin su, Allah ya ba mu arzikin su, Allah ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa assalam.